بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Annabi Ibrahim ya ce, ya ku mutane na, menene sha'aninku ya ku nan manzanni zuwa gare ni?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Suka ce wallahi mu an aiko mu zuwa mutane mabarnata.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Don mu aiko musu tsakonkwani daga wutar sijjinu.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Abin sanyawa alama nan ga Ubangijinka ga waɗanda suke mabarnata, kowanne akwai sunansa a jikin tsakuwar da za a jefe shi da ita.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Sai muka fitar da wanda ya kasance daga cikinta daga cikin mumine, muka tsira da shi daga wannan halakawar.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Ba mu samu wani gida ba daga cikin gidajen waɗannan, wato waɗanda za a halakar da su, sai gida ɗaya tal na daga masu ba da gaskiya da Ubangiji.
وتركنا فيها آية للذين.
Muka bar halakar da waɗannan mutane na Annabi Ludu ya zama aya ce ga waɗanda suke tsoron azaba wadda take mai raɗaɗi.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Akwai aya cikin halin yana abin zargi.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Akwai aya cikin halakar da Adawa lokacin da muka aiko musu da iska bakarara don ta halakar da su.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Ba ta barin wani abin da ta bi ta kansa face sai ta mai da shi misalin kamar abin da aka dandake shi.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Akwai aya cikin halakar da Samudawa lokacin da aka ce da su ku ji daɗi zuwa ƙarewar ajalinku bayan sun sare taguwar nan ta Annabi Salihu.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Sai suka yi girman kai game da lamarin ubangijinsu na ba da gaskiya da annabinsu, sai tsawa ta kama su suka halaka a cikinta suna duban abin da ke samu su na halaka.
فما استطاعوا من قيام.
Ba su iya samun damar tashi su gujewa wannan azaba ba.
وما كانوا منتصرين.
Ba su kasance masu taimakowa ba.
وقوم نوح من قبل.
Mun halakar da mutanen Annabi Nuhu tun gabanin mutanen Samudu da mutanen Adu.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wallahi su sun kasance mutane masu saba wa Ubangiji.
والسماء بنيناها بأيد.
Sammai mun gina su da ƙarfi, in ji Ubangiji.
وإنا لموسعون.
Allah ya ce kuma wallahi mu masu faɗaɗawa ne cikin halittar mu.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Wa inna lamusiuna. Akan yi bayani a nan dan a da fahimtar abin da Allah yake nufi da ta. Allah subhanahu wataala yana yi wa kansa kirari cewa innahu lamusi'un wa inna lamusi'un, masu faɗaɗawa ne, masu faɗaɗawa ne. Wato irin yadda za a fahimci wannan ayar shine kamar yadda aka san wani sabon birni wanda aka fare shi ake so kuma za a ci gaba da kambama shi a bunƙasa shi. Idan mutum ya zo sabon birnin nan, wato ya ga yadda yake a lokacin da yake sanda ake samar da shi, in ya dawo bayan shekara 20 zai ga abin mamaki. Yanzu misali Abuja nan da ake magana, wanda ya san Abuja shekara 25 baya, idan ya zo yanzu ya zai ganta. Kwanaki wani ya nuna mun wani hoto da aka ɗauka masallacin Juma'a a nan Kano daidai lokacin sallar Juma'a. Shi hoton ya bidiyo ne tsoho tun shi ya zai kama shekara 45. Idan mutum ya ga wannan yanzu ya dawo Kano aka ce masa Kano ce, ya zai ganta? To haka rayuwa take. To yanda aka ga duniyar nan haka tsarin Allah yake. Inna la musiuna. Duk irin halittar da Allah ya yi a sama da ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa da wadda take a sama, abin da ya halitta a shekara ɗaya baya, to bayan shekara 2 in ka ji wani abin za gani daban kuma. Kullum faɗi da masarauta ake, bunƙasa ta ake, ciyar da ta gaba ake. Taurarin nan kullum halitta su ake, kullum halitta su ake, wanda za su mutu su mutu a sake yin sababbi. Masarauta Allah kullum faɗaɗa take, kullum ci gaba take. Taurarin nan kullum halitta su ake. Da tauraro ɗan jariri wanda yake jaririn a cikin taurari shine wanda yake da shekara miliyan 1. Mai shekara miliyan 1 shine jariri a cikinsu. Kullum mutuwa suke, halitta sababbi ake. Haka masarautar Allah ɗin kullum haka take a sama kuma haka ƙasa take. Eh, shi ne ke kansa kirari da wannan.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Ƙasa mun shimfiɗe ta, madalla gwanayen iya shimfiɗa mu, in ji Allah.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Kowane abu mun halice shi nau'i biyu biyu don ku dinga samun wa'azantuwa, sai muka yi sama da ƙasa, rana da wata, da tudu da kwari, da ɗari da kuma zafi, da abin da yake mai zaƙi da wanda yake mai tsami, da duhu da haske, komai biyu Allah ya shi.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Ku tafi a guje zuwa neman yadda Allah, hakika ni mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi ne a gare ku.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Sanda za a tafi zuwa sallah, Allah sai ya ce fas'au ila salati ko? Eh, tafiya ta nutsuwa. In za ka tafi sallah, tafi a cikin nutsuwarka daidai da ya kamata. Amma idan gurin Allah za ka tafi zuwa neman yadda Allah, fafirru, tafi a guje. A guje za ka tafi gurinsa. Tafiyar sallah ka tafi a hankali a natse a natse. Amma in dai gurinsa za ka tafi a guje. Eh.
نعم. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Kada ku sanya abin bauta da mun tare da Allah, hakika ni mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi ne a gare ku.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Kamar haka ne babu wani manzo da yake zuwa mutanen da suke gabaninku face sai sun ce masa matsafi ko su ce masa mara hankali.
أتواصوا به.
Shin wannan bakar magana sun yi wa junansu wasiya da ita ne na gaya wa annabawa irin wannan miyagun maganganun?
بل هم قوم طاغون.
Bar dai su mutane ne ma'abota shishigi.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Ka bijire gabarin su ya sallallahu alaihi wasallama, kai ba abin zargi ba ne.
وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين.
Kai ta wa'azi kana tunatarwa da Alkur'ani, lallai wa'azinka ina amfani da muminai.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ban halicci mutane da aljannu ban ji Ubangiji sai dan a ƙarshen lamarin a hikima su kasance masu bauta gare ni.
ما أريد منهم من رزق.
Ba na neman wani arziki da za su yi mun ko kuma su arzuta kawo kansu.
وما أريد أن يطعمون.
Ba kuma na nufin su ciyar da ni ba, za su iya ciyar da ni ba.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wallahi Allah shi ne mai yawan arzutawa, shi ne mai ƙarfi mai tsananin ƙarfi.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Wallahi waɗanda suka zalunci kawukansu da kafirci suna da rabo na sakamako ne daga azaba irin rabon da aka baiwa irinsu a cikin halaka.
نعم. فلا يستعجلون.
Su daina garajen neman sauka azaba a kansu.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Azaba ta tabbata ga kafirai daga ranar su wadda ake musu alƙawarinta, ita ce ran alƙiyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والطور وكتاب مسطور.
Allah yana rantsuwa da dutsen Ɗoro wanda ya zance da Annabi Musa a gefensa. Ina kuma rantsuwa da takarda, wato rubutu abin rubutawa.
في رق منشور.
Da aka rubuta shi a cikin fata abin daidaitawa, wato rubutun Attaura kenan.
والبيت المعمور.
Ina rantsuwa da ɗaki abin rayawa da ibada, shine Ka'abar mala'iku da ke can sama ta bakwai, wadda mala'ika Jibrilu yake kula da hidimar wannan ɗaki. Kuma mala'ika 70,000 kullum suke shiga suna ibada suna ɗawafi, in suka yi 70 su wuce, wasu kuma su ƙara zuwa su yi. Haka ake tun daga sanda Allah ya samar da ɗakin har zuwa yau, har zuwa gobe, har tashin alƙiyama.
والسقف المرفوع.
Allah yana rantsuwa da rufi abin ɗaukakawa, shine sama.
والبحر المسجور.
Ina rantsuwa da kogi abin cikawa.
إن عذاب ربك لواقع.
Wallahi azabin nan ta Ubangijinka mai aukuwa ce, ba makawa gabaranta.
ما له من دافع.
Su kuma kafirai ba su da wani wanda zai kawo musu da wannan azaba in ta zo musu.
يوم تمور السماء مورا.
A ran da sama take girgiza girgiza mai ƙarfi.
وتسير الجبال سيرا.
Duwatsu suke tafiya tafiya, an bindige ta ta zama misalin kamar ƙorar taga a bar sheƙewa.
فويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a rannan ga masu ƙaryatawa.
الذين هم في خوض يلعبون.
Wanda suke wasa cikin kutsawa a cikin saɓa Ubangiji.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
A ran da ake ingiza su zuwa wutar jahannama ingizawa da ƙarfi.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Ana ce musu wannan ce wutar da kuka kasance kuna ƙaryatawa da ita a duniya.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
Yanzu wannan abin da ake muku yau na azaban nan tsafi ne, ko ku dai ku ne ba ku gani sosai?
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
Ku shige ta, ku yi juriya kan kona ku da ake a ciki, ku yi juriya ko ku yi raki, duk daidai ne a gare ku.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Wallahi ana saka muku da abin da kuke aikatawa ne a duniya na kafircewa da Allah.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Wallahi ma abuta tsoron Allah sun tabbata a cikin aljannatai da ni'imomi.
فاكهين بما آتيهم ربهم ووقيهم ربهم عذاب الجحيم.
Suna masu ni'imtuwa da abin da ubangijinsu ya ba su. Allah ya kiyashe su azabar wutar jahim, ya zama ya tsira da su daga gare ta.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Suna cikin aljanna ana cewa da su ku ci ku sha ku na ababen farantawa saboda abin da kuke aikatawa kyakkyawa a duniya.
متكئين على سرر مصفوفة.
Masu dogaro ne su a bisa gadaje ababen jerawa gare su.
وزوجناهم بحور عين.
Muke musu aure da 'yan matan aljanna masu gada-gadan idan dana, ƙwayar idan baƙin baƙiƙirin, farin kuma fari fat.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان نلحقنا بهم ذرياتهم.
Waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah sannan zuriyarsu suka bi su da kyautatawa da imani, to su ma za mu riskar da wannan zuriya tasu a cikin irin mukamin da suke a kansa, ko da ba su yi aiki irin aikin na waɗannan magabatan nasu ba. Wannan aya tana nuna muhimmancin mutum ya dangantu zuwa ma'abuta girma a gurin Allah. Kai da baka da irin abin da suke da shi na kusanci da Allah da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala, to idan ka jingina da su, albarkacin su Allah sai ya maka abin da ya musu. Shi ne abin da Allah yake faɗa a nan. Mutanen kirki, mutanen Allah waɗanda Allah ya yarda da su, yi ƙoƙari ka jingina da wani daga cikinsu, albarkacinsa sai ka samu kai ma buƙatar ka sai ta kai inda baka zato, mota sai ta tsira igiya. Wanda suke cewa, wato suke fakewa da wannan aya, la taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai, wa laysa lil insani illa ma sa'i, mutum ba shi da komai sai abin da ya aikata. Wannan Ubangiji ya faɗi haka, amma babi ne na wa'azi dan a nuna wa kowa ya tsaya ya dage ya iya ikonsa neman ya dasa da Allah subhanahu wataala, ba wai dan cewa wani bai amfana wani ba. Wannan zaburarwa ce Allah yake mana, ba ka da komai sai abin da kai, haka ne. To amma kuma ana kuma cin arzikin masu arziki. Gashi wannan aya baro-baro Allah ya gaya mana cewa lalle wanda suka ba da gaskiya da mu, zuriyarsu suka bi su da kyautatawa. To zuriyar nan ana nufin ko da ma almajiransu, ba wai sai wanda suke zuriyarsu na jini ba. A babban masanin Allah da Allah Ubangiji ya bashi yaddarsa, to waɗanda suka bi shi na almajiransa da muridansa suna cikin waɗannan zuriyar da Allah yake faɗa. To Allah sai ya maka abin da kai matsayinka bai kai wannan abin ba. Aikinka baka da aiki mai kyau irin na wannan shugaban naka, baka da wani tsarki irin nasa, amma albarkacin kana tare da su, to Allah sai ya baka irin abin da ya ba magabatan naka. Wannan shine abin da Allah yake gaya mana. Kuma wato cewa wa Allah laysa lil insani illa ma sa'i, na faɗa wajen wa'azi ne da zabarawa Allah yake. Yanzu misali a shafa'atul kubra, babban ceto wanda manzon Allah zai ran alƙiyama, zai zo ya ceto a lokacin da annabawa kowane annabi na nafsi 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 nafsi, shi kuma zai zo ya ce ana laha ana laha, ya ceci duk wanda zai ceta. Wannan aikin da manzon Allah zai yi, aikinka ne? Aikinka ne? Ƙoƙarinka ne? Shi kenan wato cewa kowa abin da ya shi ne samu, ashe akwai ma'anarta kamar da muka faɗa, wa'azi ne zaburarwa. Amma lallai ana cin arzikin masu arziki. Wannan ceton da manzon Allah sallallahu alaihi zai yi wani abu ne wanda yake baka da wani hazi a ciki, kawai ka ci arzikinsa, shi ya isa a gurin Allah. Ya zo ya ce zo Allah, shi nake so nake ka bani cetonsa. Allah ya ce je kana baka. To me ya naka a ciki? Baka da komai, wannan sai cin arziki. Kuma abota daraja da martaba gashi dai mun gani a cikin suratul Kahfi, wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasidi, kare ne ya bi su, kare ya bi waliyai ma abota girma gurin Allah, ya bi su sun kore shi, amma Allah ya ba shi ikon yi musu magana cewa ƙauna ce ta sa nake bunku. Suka ƙyale shi. Da ya bi su suka je suka shiga cikin wannan kogo, Allah ya sa musu bacci, baccin mutuwa. Me Allah ya yi wannan karan? Abinda Allah yake waɗannan waliyan shi ya wannan karan. In an juya su A juya shi. Aka hana ƙasa ta ci naman su, aka hana ƙasa ta ci namansa. Kare ya samu karama saboda karama masu karama. Al'ummar waliyan, wato al'umma Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To kuma yanzu na magana waliyan al'umma Annabi Muhammad, in kuntum khayra ummati. To ya za a yi a ce mutumin da kare ma ya bi shi ya ci arzikinsa, sannan ka ce kuma mutum ba zai bi shi ci arzikinsa ba? Ai kuma lalace mutum ya fi kare. Na'am.
وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Ba mu tauye wa magabatan nasu wani abu daga aikinsu, ma'ana darajar da Allah zai ba waɗannan mabiyan ba a cikin darajar magabatan nasu za a ɗebo a ba waɗannan masu ƙaunata su, a nasu daban, nasu daban.
كل امرئ بما كسب رهين.
Kowane mutum abin jinginawa ne ga abin da ya aikata.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Mun taimake su da kayan marmari da abin sha'awa da duk abin da suke sha'awa cikin aljanna.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Suna miƙeƙeniya cikin aljanna da gidauniya ta giya aljanna wadda babu laifantawa a ciki, ba kuma wato wasanni a cikin shanta.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Ƙananan yara suna kewayo tsakaninsu don hidima gare su kyawawa, kai ka ce su ƙwanjimuna ne abin ajiyewa cikin kwasmansa saboda kyansu.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Shashin su ya gabato ga shashin su suna tambayar junansu.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Me kuke yi wanda ya taimaka muku har kuka zo kuka samu wannan daraja cikin aljanna? Shashin suna tambayar shashi. Sai suke ba da amsa da cewa ai mu mun kasance a duniya muna tsorace da Ubangiji, muna tsoron azabar Allah a cikin iyalinmu.
فمن الله علينا ووقينا عذاب السموم.
To saboda haka sai Allah ya mana baiwa da gafara. Ake yashe mu azabar wuta mai shiga ta cikin kafafen gaso.
إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
Wallahi mun kasance kafa gabanin wannan rana a duniya muna bautawa Allah shi kaɗai, kuma lalle Allah shine mai yawan alkhairi, shine mai rahama ga bayinsa.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, kai ta wa'azi kana tunatarwa, hakika kai ba mara hankali ne ba, ba boka ne kai ba, saboda nimar da ubangijin ka ya maka.
نعم. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Bari dai wani lokaci suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne wanda suna sauraron wata musiba ta zamani ta zo ta tafi da shi ya halaka su huta.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Ce ne wasu ku jira halaka ta, ni ma ina jiran halaka ku tare da ku.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Ko kuma an kula su ne suke umarninsu da wannan abin da suke gaya maka ya sallallahu alaihi wasallama na sifanta ka da rashin hankali ko mawaƙi ko bokanci? Bari dai su mutane ne kawai ma shi shiki.
أم يقولون تقوله.
Wani lokaci suna cewa wai shine kirkiro alkur'ani a karan kansa.
بل لا يؤمنون.
Bar dai babu ɗaya daga waɗannan, su dai kawai ba sa ba da gaskiya ne don girman kai.
فلياتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
To su zo da wani zance irin alkur'anin in sun kasance masu gaskiya kan cewa shi manzo Allah ne ya kago shi, su ma su kago.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Ko kuma an halice su ne ba da mai halitta ba, Allah subhanahu wataala? Sun samar da kansu ne, ko kuma an samar da su ba da mai samarwa ba, shine Allah subhanahu wataala, ko kuma su suka samar da kawo kansu? Babu ɗaya.
أم خلقوا السماوات والأرض.
Ko kuma su ne suka halicci sammai da sammai da ƙasai?
بل لا يوقنون.
Har dai babu ɗaya daga waɗannan, su dai kawai ba sa sakankancewa ne da imani da Allah.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون.
Ko kuma su ne suke da taskokin ubangijinka na annabci da arziki da wanansa, ko kuma su ne ababen salladawa, ababen fifitawa?
أم لهم سلم يستمعون فيه.
Ko kuma suna da wani tsari ne wanda suke samu abin da suke samuwa na daga wato sirri a cikin sama wanda suke samuwa daga cikinsa?
فليات مستمعهم بسلطان مبين.
To wanda yake mai jiyo mai samuwa ɗin daga cikinsu ya zo da hujja mai nanniya na abin da ya samu in ya kasance mai gaskiya.
أم له البنات ولكم البنون.
Ko kuma su ne suke da 'ya'ya mata, suke da 'ya'ya wato mata, ko kuke da mazaje?
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ko kuma kuna tambayar su lada ne bisa da aike suka zama su kuma ababen nauyayawa wajen cika wannan alƙawarin su ba ku ladan naku?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ko kuma gaibi na gare su wanda suke rubuta abin da suke rubuta daga cikinsa? Babu.
أم يريدون كيدا؟
Ko ko dai kawai suna nufin kaidi da kai ne, sallallahu alaihi wasallama.
فالذين كفروا هم المكيدون.
To in ma kaidin suke nema da kai, waɗanda suka kafirce suke maka wannan kaidin su ne ababen rinjaye, kai za ka yi nasara a kansu.
أم لهم إله غير الله؟
Kuma ya yi nasara da su ɗin. Duk abin da wato tun daga sanda Allah ya ba shi nasara a ranar Badar, aka yi musu wani gurguza da ba ta yi musu irinsu ba. Tun daga nan Allah ya kashe gwiwa, ya karya gwiwa kafirci.
أم لهم إله غير الله؟
Ko suna da wani Allah ne abin bauta ba Ubangiji ba?
سبحان الله عما يشركون.
Tsarki ya tabbatar wa Allah gabarin abin da suke sifanta shi da shi.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
In sun ga wani yanki daga sama ina nufin sauko musu da wani abu na azaba, sai su dinga cewa hadari ne mai saukar da ruwa gare su.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Ka rabu da su ya sallallahu alaihi wasallama har dai su gamu da ran da ake musu alƙawarin halakar da su a cikinta.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
A ran da kaidinsu ba zai wadatar da su komai ba, ba za a taimake su ba, a hana musu azabar Ubangiji.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك.
Wallahi masu zalunci da kawukansu suna da azaba koma bayan azabar lahira wadda za a fara ɗanɗana musu ita da tukunna a duniya, shine abin da aka yi musu na jarraba su da yunwa a Maka, shekara 7 ana ɗanɗana musu yunwa, sannan aka taimaki shugaba a kansu da yin nasara a kansu a ranar Badar, kafin kuma a je a da azabar wutar jahannama.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancinsu ba sa sanin gaskiya.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, kai haƙuri da hukuncin nan na Ubangijinka, wallahi kai kana ƙarƙashin kulawar mu.
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da godiyar Ubangijinka sanda kake tashi daga baccinka.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Haka daga cikin dare kai tasbihi da lokacin ba da bayan taurari, sallar asuba kenan.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والنجم إذا هوى.
Allah ina rantsuwa da surayya lokacin da ta ɓuya.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Me yasa Allah ya wannan rantsuwa? Ya yi ta akan cewa abokinku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai ɓace wa manufarsa ba, sannan kuma wato bai tattara abin da yake na gayyu da kuma rashin sani ba.
وما ينطق عن الهوى.
Kuma baya furuci kan san zuciyarsa.
إن هو إلا وحي يوحى.
Duk abin da aka ji ya fito daga bakinsa bai kasance ba sai wahayi ne wanda ake masa wahayinsa.
علمه شديد القوى.
Mai ƙarfin ƙarfafe ƙarfafe shi ke zo masa da wannan wahayi, shine malaika Jibrilu.
ذو مرة.
Ko abocin ƙarfi.
فاستوى.
Ya zama ya daidaito.
وهو بالأفق الأعلى.
Ya zo mala'ika Jibrilu a cikin sassa maɗaukaka, wato daidai lokacin hudowar rana, sanda wato ya nemi cewa ya ce, Jibrilu, kullum kana zo min a cikin sura kyakkyawa, a surar mutane irin rannan, kuma ni ina so ka zo min ga irin surar da Allah ya ka a cikinta, in ka bayyana min a cikin wannan sura. Sai to mai alƙawari da kai gobe ka zo lokaci kaza, daidai ƙarfe lokaci kaza, ma haɗu a wuri kaza. Sai ku ya bayyana masa da wannan sifar tasa da wannan fuka-fukan 600, sai shugaba ya faɗa su me sallallahu alaihi wasallam. To tun da ya ga wannan bai ƙara yadda ya zo masa a cikin wata sifa irin wannan ba.
ثم دنا فتدلى.
Sannan ya kusanta gare shi ƙara kusanta.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Kusancinsa zuwa gare shi ya kasance misalin kamar kusancin wato idan baka guda biyu, da wannan da wannan, kuma fi kusanci daga wannan ma.
فأوحي إلى عبده ما أوحي.
Wanda a nan ne ya yi wahayin abin da ya wahayinsa zuwa babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa da wannan alwahyi wal irshadu. Fa auhi ila abdihi ma auhi, ya masa wahayin abin da ya masa wahayinsa. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san me wannan ma'auha din, abin da ya masa wahayinsa, wato asararu ne masu nauyi, masu zurfi da gaske, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai bayyana su ba, kuma in ya bayyana su ba wanda zai gane. Saboda haka sai ba da abin a dunkule, sai ce sai masa wahayin abin da ya masa wahayinsa. Za a yi tunanin a cewa zai masa wahayin abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza. Abubuwa ne masu asararu ne, masu zurfi, masu nauyi, wanda hankali ba zai ɗauke su ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala kuwa yana magana da mutane da gwargwadon hankalinsu. Saboda haka in ya faɗa musu nan ba za su gane ba, sai cika sai ya yi masa wahayin abin da ya masa wahayinsa, a lallaba kawai a wuce a bar gurin.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Wallahi zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bata karyata abin da idan sai ya gani ba.
أفتمارونه على ما يري.
Me yasa kuke jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan abin da kullum maganin sa yake, shine ganin Allah subhanahu wataala?
ولقد رآه نزلة أخرى.
Wallahi ya ga mala'ika Jibrilu a cikin wata mara ta daban.
عند سدرة المنتهى.
Nan da magare tikewa wadda ke can wato a sama ta bakwai.
عندها جنة المأوى.
Wanda a nan ne aljanna makoma ta kasance.
إذ يغشى السدرة ما يغشي.
Lokacin da abin da yake lullaɓe wannan magarya ta tikewa yake lullaɓe mata.
ما زاغ البصر وما طغي.
Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kauce ba, sannan bai kuma shallake ba.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga abin da yake mai girma ne daga ayoyin mahaliccinsa. Wannan shine masana suke tabbatar da wannan alkubra ɗin nan lallai ya zama shine ganin Ubangiji, saboda malaika Jibrilu alaihi salatu wasalamu manzon Allah ya saba ganin sa, ya gan shi a sura ta bani Adam, sura iri daban-daban daban. A cikin sahabbansa ma akwai wanda ya saba zo masa a cikin surorinsu. Akwai sayyidina Dihyatul Kalbi, sahabi ne na Annabi sallallahu wanda yawancin wanda Jibril yake a cikin sura sai yake zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana zuwa musu a kamanni daban-daban daban-daban daban, har kuma ya bayyana a gare shi ma ya fito karara da irin sura da Allah ya masa ta mala'ika Jibrilu, duk ya gan shi. To saboda haka yayin da Allah yake manzo Allah kirari da abubuwan da ya gani, ya ga kaza, manzo Allah ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza. To kuma nan kuma sai ya ce wallahi manzo Allah ya ga laqad amin ayati rabbil kubri, ya ga abin da yake mai girma daga ayoyin Allah. To mai girma daga ayoyin Allah, an san wannan magana ta fi ƙarfin Jibrilu, ta fi ƙarfin Jibrilu. Ganin Jibrilu alayhi salatu wasalam babban abu ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi kamar da Shehu Dan Masani yake faɗa mana a cikin abubuwan da ya bi diddigi, ya ce Annabi sallama ya ga mala'ika Jibrilu sau 24,000, sau 24,000 yana ganin mala'ika Jibrilu. Sannan kuma ya gan shi ma a cikin sura ta sau da Allah ya kera shi a cikin ta surarsa da kwarjininsa da fuka-fukansa a matsayinsa na mala'ika Jibrilu, mafikin nan 600 ya gan shi a haka. To wanda ka gani kuwa sau 24,000 bai kamata kuma ya zama shine kubura a cikin ganin da kamar sa cewa wannan ya zama kubura ba. Abin da zai zama kubura a nan shine ganin da manzon Allah ya yi wa Allah. Wanda hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, wanda makaranta cikin suratul Isra'i, a ƙarshe na cewa ra'aitu rabbi azza wa jalla. To shine alqur'anin da Allah ya kiyaye mana ana.
أفرأيتم اللات والعزى.
Ku bani labarin Lata da Uzza.
ومناة الثالثة الأخرى.
Da gunki na Manatu na uku wulaƙantacce.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Shin wayannan sun cancanta abota musu? Ba su cancanta abota musu ba, gumaka ne kawai. Yanzu ku ne kuke da maza, Allah kuma yana da mata a cikin riyawa ku?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Kai lalle wannan rabo ne na zalunci.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Lalle wayannan sunaye su Latu, su Uzza, su Manatun nan ba su kasance ba sai sunaye ne kawai da kuke ambaton su duku da iyayenku, amma Allah bai saukar da wata hujja kan cewa su abota musu ba.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
Ba sa bin komai cikin wannan sai zato da abin da ransu yake ƙawata musu.
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Wallahi shirya ta zo musu daga ubangijinsu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أم للإنسان ما تمنى.
Yanzu mutum duk abin da yake guri dole sai ya samu? Kawai don ko kun zaƙu da cewa gumaka, sai a ce suna da bautar gumaka tana da amfani, don kun zaƙu kuna son haka, kuma shi ke na abin ya zama haka. Ai ba haka ba ne, ai ba lalle duk abin da kake so ya tabbata ba.
فلله الآخرة والأولى.
Duniya da lahira dukkaninsu na Allah ne, wanda kuma ya neme su ba gurin Allah ba to ya ɓata lokacinsa.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضي.
Akwai da yawa daga mala'iku cikin sammai daga sai daga waɗanda wato cetonsu ba zai amfana wa kowa komai ba, sai dai idan bayan Allah ya izini ga wanda yake so a yi ceton gare shi, kuma ya yarda a yi ceton gare shi, to sannan sai ceton ya amfani.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira suna cewa mala'iku mataye ne na Ubangiji.
ما لهم به من علم.
Ba su da wani ilimi na wannan zance da suke faɗa.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba sa bin komai cikin wannan sai zaton su.
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Shi kuwa zato baya wadatar da komai daga gaskiya.
فأعرض عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, ka rabu da wanda ya bijire gaban alqur'anin mu, baya nufin komai a cikin rayuwar duniya sai kawai san zuciyarsa.
ذلك مبلغهم من العلم.
San duniyar nan shine abin da yake makwararsu na daga ilimin da suke da shi.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka ne masanin wanda ya bace wata farkinsa.
وهو أعلم بمن اهتدي.
Shi ne masani da shiryayyu daga bayansa.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Da abin da ke samai da gaske na Allah ne dan ya saka wa masu kyautatawa da kyakkyawa, ya saka wa masu munanawa da mummuna.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Wanda suke nisantar manya-manyan zunubai da kuma ƙananan zunubai, Allah yana kankare musu wato sakurai na ƙananan zunuban in suka nisanci manya-manyan.
إن ربك واسع المغفرة.
Wallahi Ubangijinka mai malociyar baiwa ne.
هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Allah subhanahu ta'ala yana cewa wato shi mai malociyar baiwa ne, kuma ina cewa yana gafartawa wato bayansa ƙananan zunubai idan suka nisanci manya-manyan zunubai. Idan manyan mutane suka nisanci manyan zunubai irin su sata, irin su shan giya, irin su ƙwace, irin su zina, irin su wato kaba'ir zunubi, to ƙananan zunubai idan kuma ake yin ana yin su, ana yin su, Allah zai ta afuwa a kansu, ba ma sai an nemi gafara ba. To shine abin da aya take faɗa mana a nan. Su kuma sana Allah na sosai wanda yake san kai ƙololuwa a cikin marifa ta Ubangiji, su ba sa bambancewa ma tsakanin wai saga'ir zunubi da kuma kaba'ir zunubi, da ƙarami da wani babba ba sa bambancewa. Suka ce su ba sa kallon me ƙaramin laifi, me babban laifi. Abin da suke dubawa, wa za a sabawa, wanda za a sabawa, wanda za a sabawa, wato ƙaramar sabawa ce kawai, babbar sabawa ce kawai kamata kada a yi masa, ƙaramar a yi masa. To su abin da suke dubawa kenan masana Ubangiji subhanahu wataala, wanda su ba masumai ba ne, amma Allah ya ba su isma ja'iza. Isma biyu ce: akwai isma wajiba wanda ake bi annabawa, akwai isma ja'iza wanda yake ba masumin ba, shi ba annabi ne shi ba, amma Allah sai ya masa kyauta, sai ya ba shi aran isma ta ya halatta Ubangiji ya ba shi. To irin waɗannan ne su a gurinsu da saga'ira da kaba'ira duk ɗaya ne, ba ƙaramin sai kallo ba, ba babban sai kallo ba, wanda za a sa wa suke kallo.
هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Allah ne masani da halinku lokacin da ya faru kakanku Annabi Adamu daga cikin ƙasa, sannan kuma ya san halinku sanda kuna ‘yan tayi a cikin cikin iyayenku mata.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي.
Kar ku dinga yawan kawo kanku, Allah ne masani da wanda yake mai jin tsoronsa.
أفرأيت الذي تولي.
Ba ni labarin wanda ya ba da baya ga barin imani.
وأعطي قليلا وأكدي.
Ya ba da kaɗan daga dukiyarsa, ya ɓoye mai yawa daga cikin dukiyar tasa.
أعنده علم الغيب فهو يري.
Shin yana da ilimin gaibi ne wanda yake ganowa da gaskiyarsa?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Ko kuwa ba shi labarin abin da ke cikin takardun Annabi Musa ba ne?
وإبراهيم الذي وفي.
Takardun nan na Annabi Ibrahim wanda ya cika alƙawarin mahaliccinsa.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Wallahi wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Kuma mutum ba shi da komai sai abin da ya aikata.
وأن سعيه سوف يري.
Aikinsa kuma da sanin za a nuna masa ya ga sakamakonsa da idansa.
ثم يجزيه الجزاء الأوفى.
Sannan a saka masa sakamako mafi cika na abin da ya aikata na alkhairi ko sharri.
وأن إلى ربك المنتهى.
Lallai matuƙa ta tabbata ya zuwa mahaliccinka.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Wallahi Ubangijinka shine wanda ya sa wanda shine wanda ya dare kan da wanda ya ga dama, yake kokantar da wanda ya ga dama. Lokacin da ake kuka a wani gida na bala'i ya sauka, ana can ana kuma dariya ta farin ciki a wani gidan, kuma farin ciki ya sauka a lokaci ɗaya, wanda Allah banda yake haɗa wannan.
وأنه هو أمات وأحيا.
Allah shine wanda ya kashe wanda ajalinsa ya cika, shine wanda ya raya wanda lokacinsa ya yi na a samar da shi. Sanda ake kukan an rasa wane, ana can ana guda ta an haifi wane.
A daidai wannan lokaci.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Allah shine sarkin da ya halicci nau'i biyu, namiji da mace.
من نطفة إذا تمني.
Yake halitta su daga ruwan maniyyi sanda ake zuba shi a cikin mahaifa.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Kuma tashin mutum a cikin sabuwar halitta dukkan Ubangiji ne.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Wallahi Allah shine wanda ya wadata bawansa, ya ba wani daga bayansa dukiya mashasha, ya shi kansa bai san adadinta ba, ya kuma bar wani ba shi da abin da zai kai bakinsa na wuni ɗaya.
وأنه هو رب الشعرى.
Kuma shine ubangijin tauraron da ake ci masa Shi'ira, wanda suke bauta masa a zamanin jahiliya.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Kuma shine wanda ya halakar da Adawa na farko. Akwai Adawan, wato Adawa na farko su ne mutanen Annabi Hudu, na ƙarshe kuma su ne mutanen Annabi Salihu. Adawan kenan biyu akai.
وثمودا فما أبقى.
Ya halakar da Samudawa, bai rage wani ɗaya daga cikinsu ba.
وقوم نوح من قبل.
Ya halakar da mutanen Annabi Nuhu tun kafin Adawa da Samudawa.
إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Wallahi sun kasance wato mafiya zalunci da kuma shishigi.
والمؤتفكة أهوى.
Ga wani ɗibaki ne mai ban sha'awa da Ubangiji ya mana. Shi ɗibaki a ilimin balaga, in ka kawo guda ɗaya ma kawai ya isa. Wa annahu huwa adhaka wa abki ya isa. A cikin jumloli da yawa, in ka kawo kalma ka kawo kishiyarta, in ka kawo guda ɗaya ma yayi. Adhaka ya sa wani dariya, abka ya sa wani kuka. To da ya kamata a ce ya isa, amma sai Allah ta jero su, ita zubo su, ita zubo su. Wa annahu huwa amata wa ahya. Nan amana adhaka wa abka, amata wa ahya, azzawjaini al-dhakara wal unsa. Can kuma ya ƙara cewa agna wa agna. In ka kawo ɗaya ya samu, sai da aka dinga jero su, aka dinga ruwan su, ruwan janasa, saboda gwamnati Alƙur'ani, ruwan ɗibaki. A ka kalma ɗaya lokaci duk kuma aka kishiyarta.
والمؤتفكة أهوى.
Da mutafikatu Allah ya ruguza su akan gidajensu.
فغشيها ما غشي.
Abin da ya lulluɓe mata na bala'i ya lulluɓe mata.
فبأي آلاء ربك تتماري.
Da wanne ne daga nemo nan na Ubangijin ka kake musu, ya kai kafiri?
هذا نذير من النذر الأولى.
Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mai gargaɗi ne na daga irin masu gargaɗin na da can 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 can.
أزفت الآزفة.
Alƙiyama fa ta gabato.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Kuma wallahi babu wata rai wadda za ta iya yaye gasan da za ta kasance a cikin rayuwa.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Yanzu daga wannan zance na Alƙur'ani ne kuke karyatawa?
وتضحكون ولا تبكون.
Kuke dariya da izgili, ba kuka kuke na tsoron Ubangiji ba.
وأنتم سامدون.
Kuma kuna marabkana gaba da jin wa'azin da yake cikinsa.
فاسجدوا لله واعبدوا.
Ku yi sajada ga Allah sarkin da ya halicce ku, sannan ku kaɗai tashi shi kaɗai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Alƙiyama ta kusa, wata ya tsage.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
In sun ga aya sai su bujire, su dinga cewa wannan tsafi ne mai zarcewa.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم.
Sun kareta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun bi san zuciyarsu.
وكل أمر مستقر.
Kowane lamari kuma ya kasance yana da gurin tabbatarsa.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Wallahi abin da tsawatarwa ta kasance a cikinsa ya zo musu daga cikin labarai na Alkur'ani.
حكمة بالغة.
Shi Alkur'ani hikima ce mai isa matuƙa.
فما تغني النذر.
Manzanni ba su wadatar da su komai ba sanda suka kira wasu.
فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Ka rabu da su ya sallallahu alaihi wasallama har ranar da mai kira yake kira zuwa lamarin da yake mai makaki, shine tashin alƙiyama.
خش عن أبصارهم.
Ana kaskantar da idan su.
يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Suna fitowa daga cikin kaburburan su kai kace su fari ne ababen daidaitawa.
مهطعين إلى الداع.
Suna ta sauri don amsa wanda ya kira wasu zuwa tafiya taron mahasharu.
يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Kafirai suna cewa wannan farana ce matsananciya.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Iqtarabat as-sa'atu wa shaqal qamaru. In shiqaqul qamari babban mu'jiza ce da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanda suka ce ba za su ba da gaskiya da shi ba sai ya nemi wata ya tsage, wata ya tsage tukunna. To shine sai Ubangiji ce, to Ubangiji, ga abin da suka ce mun, kafaran maka sun ce ba za su gaskata ni ba sai na ce wata ya tsage. Sai manzon Allah ya ce da shi, to ga masa mana, faɗa masa ka ce tsage din. Sai shi wata, Allah ya ce in gaya maka tsage. Sai ko wata ya dare.
A take wata ya tsage, wato a wannan yinin tun daga farkon tsagewarsa, tun da wato abin ya faru a daren cikar watan ne, irin kamar a ce daren 14 ko 15. To sai wajen watan ya tsage, na dama ya tafi dama, na hagu ya tafi hagu, har waɗansu manya-manyan duwatsu a cikin Makka, dutsen Abu Kubaisin da Kwayi Ƙwa'ana, ya zama sun shiga tsakanin ga tsagin wata na dama ga tsagin wata na hagu. Haka ya dinga tafiya a tsage a tsage tun daga fitowarsa har faɗuwarsa a wannan daren. A tsage ya fito, a tsage ya kwana. Sai safiya ta kuma ga ya mulmule ya fito kuma yadda aka saba ganinsa. To shine sun ce to ba za su ba da gaskiya ba sai yi musu wannan. Yayi sai suka ce wannan tsafi ne. Suka ce kuma suka ce to ai aka ce ai tsafi shi baya wuce iya inda ake yin sa. Al'adar tsafi in aka yi shi iya wanda ke dan misalin a nan aka zo aka tsafi nan inda muke karatu nan yanzu, to iya mu da muke nan mu za mu gani, amma wanda yake a waje ba zai gani ba. To sai suka ce to aje a tambaya aji wannan abin da ya faru sauran ƙasashen da suke makotaka da Makka ma sun gani. Aka dinga jiyo labarai, kawafil na matafiya, 'yan kasuwa suka dinga shigowa da ko ina duniya, suka dinga ce ai rana kaza mun ga abin mamaki, sai mu ga wata ya tsage. Kowa ya dinga zuwa da labari, kowa ya dinga zuwa da labari, kowa ya dinga zuwa da labari cewa wata ya tsage, wata ya tsage. Maimakon su ba da gaskiya suka ce haza sihirun mustamir, wannan tsafi ne amma shi wannan mai zarcewa ne, ba tsafi ne wanda muka san shi wanda ake ganin sa yayin da aka yi shi ba. To shine wato tsage watan tana cikin tashin alkiyama. To dama can kuma ga bashi mun karanta a cikin ayoyin baya, azifatu lazifa, alkiyama ta kusa. Kuma gashi Allah ya tabbatar mana da saratan cewa wani shakal kamar iktarabat sa'atu, alkiyama ta kusanto. To tsage watan ne yana cin alamunta. Ya ce shi an aiko shi dama tsakaninsa da zuwan alkiyama bai wuce kamar haka ba, ka hate ne. Eh, to akwai tambihi na waɗanda suke maganar baiti na Shehu Busiri wanda yake maganar wato a ƙasamtu bil qamaril mushaqqi inna lahu min nafsihi nisbatan murutul qasami. Yana magana cewa a qasamtu bil qamaril mushaqqi, ana wasu wanda ba su fahimci ilimin ba, ba a san yaran ba, ana so a ce a nuna kamar bai sani ba, wai ya yi rantsuwa da wata kuma manzo Allah ya hana rantsuwa da wani ba Allah ba. Eh, to wanda yake faɗa wannan abun ya tafi makaranta, ya je karatu, ya je karatu. Abin da Shehu Busiri yayi tsantsar ilimi ne, tsantsar ma'arifa ne ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Su Larabawa da suke Allah ya ba su harshen Larabci, Larabcin yana da ƙa'idodinsa wanda haka aka tsara shi akai, haka suke tafiya akai. So da yawa Larabawa suna yin magana su wato da wata manufar da kai baka san, in baka san Larabcin baka sani ba, ba za ka gane abun ba. Suna yin irin wannan, mutum ya rantsuwa da abin da ke ba Allah din ba, amma akwai manufarsa da wannan. Akwai wata kalma da yake ɗaukewa inda ya ce a kasamtu bil qamari ɗin nan, ma'ana a kasamtu bi rabbil qamari, sai ya ɗauke rabu din, sai ya ce bi rabbil qamari, sai ya ce bil qamari, ma'ana bi rabbil qamari. Sun saba suna yin wannan, ba kuskure ba ne, ilimi ne. Eh, kuma farkon mai wannan ilimin sai na Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Shehu Ibn Hajarin Al-Asqalani mai sharhin littafin Sahih Bukhari ya yi wa wato wannan kasida ce Shehu Busiri ya yi mata sharhi. Shehu Ibn Hajarin sharhi kyakkyawa, littafi ne tuntume mai yi shi a cikin sharhin Alburda. Ya kawo wannan maganar, sai ya kawo cewa sai na Abubakar saboda gwaninta larabcin ce haka ake yi, kai baka san larabcin ba ne, dan koyo ne kai, bobawa ne a cikin larabcin. To gwaninta larabcin ce ta sa ake wannan abin da ake. Sai na Abubakar wata rana yana kwance a cikin gidansa, sai Ibn Hajar shi kawo wannan hadisin, kuma Muslim ya kawo shi maƙufi a cikin sahihinsa. Sai na Abubakar yana kwance, ya sewa a cikin 'ya'yansa mata, ya siya wata sarƙa ta gwal ta ado. Sai ga ɓarawo ya tsallako gidan, ya shigo da niyyar zai zo sace wannan sarƙa. Bai san sai na Abubakar ina kallonsa ba. Ya shigo yana san ɗaya, yana san ɗaya, yana so inda sarƙa take. Sai na Abubakar ya ce masa la wa abika ma lailuka bi lailin, la wa abika. Yadda Shehu Busiri ya ce a kasamtu bil kamari, sai na Abubakar ma ya ce wa abika, la wa abika, ma'ana la wa rabbi abika, ina rantsuwa da Allah da ya halicci mahaifinka kai ɓarawo, daren ba dare ba ne, ina kallon ka.
Ɓarawo sai ya sulale ya gudu, bai satar ba. Saboda haka ibara ce ta gwaninta larabci. Saboda haka in baka sani ba ɗin ka je ka koya, ko ka tambayi wanda suka sani su gaya maka. Ka daina kuskurantar da wato duwatsun ilimi wanda lahira ma ta san malamai ne, mala'iku ma san waɗannan mutanen malamai ne. Ba kai ba da har yanzu kana cikin ko nazari ba gama ba a kansu.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Gabaninsu mutanen annabi Nuhu sun karyata annabinsu, suka ce mara hankali ne, suka dinga jifansa suna zaginsa.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Annabi Nuhu ya kira mahalicin sai ya ce, Ubangiji na, mutane na sun fi ƙarfi na, ka taimake ni a kansu.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
To sai muka buɗe ƙofofin sama da ruwa mai kwararowa daga cikinta.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Sai muka kece da ruwa da yake bullowa daga cikin ƙasa, sai ruwan sama da ƙasa suka haɗu akan lamari wanda aka kaddara shi.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Muka ɗauki annabi Nuhu a cikin jirgi ma'abocin alluna da ƙusoshi.
تجري بأعيننا.
Wanda yake gudana cikin kulawar mu.
جزاء لمن كان كفر.
Dan sakamako ga wanda aka kafirce masa, shine annabi Nuhu.
ولقد تركناها آية.
Wallahi mun bar halakar da mutanen annabi Nuhu aya ce ga 'yan baya.
فهل من مدكر.
Ko akwai mai wa'azantuwa? Akwai, ya Ubangiji.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ya azaba ta ta kasance da gargaɗi na ta akodin akota, ya Ubangiji.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر.
Ko akwai mai wa'azantuwa?
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Adawa sun karyata annabinsu, sai ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na ya kasance gare su.
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Wallahi mu ne muka aiko da wato iska a gare su da kuma wato azaba a cikin rana ta nahisa mai tsananin musiba.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Tana tumbuke mutane, tana kifar da su, tana halakar da su, kai ka ce su asale ne na dabino wanda aka tumbuke shi da shi da sai wasu baki ɗaya.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ku duba ku gani azaba ta da gargaɗi na su kasance.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi alƙur'ani saboda haddacewa.
فهل من مدكر.
Ko akwai mai wa'azantuwa?
كذبت ثمود بالنذر.
Samudawa sun ƙaryata da manzannin Ubangiji.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه.
Suka ce yanzu wani mutum guda ɗaya daga cikin ba za mu bi?
إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Suka ce in sun yi haka su sun tabbata a cikin bata da kuma rashin hankali.
ألقي الذكر عليه من بيننا.
Ta yaya za a ce an ba shi wahayi a tsakaninsu, su ba su aka biyo ba, a zaɓe shi a ba shi shi kaɗai?
بل هو كذاب نشر.
Suka ce bar dai shi mara gaskiya ne kuma sannan mai girman kai ne.
سيعلمون غدا من الكذاب نشر.
Allah ya ce gobe alkiyama sa san waye mahaukacin, waye mai girman kan, su ko shi.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Hakika mu za mu aiko da taguwa don jarraba gare su, kai sauraro ya annabin Allah, sannan kai juriya kan abin da za su gaya maka.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم.
Ka ba su labari za mu aiko da wato ka ba su labari wannan ruwa zai zama abin rabawa tsakaninsu da su da kuma taguwar nan ta Annabi Salihu.
كل شرب محتضر.
Kowane ranar sha abin halartowa ne ga ma'abotansa, ranar ta su bata ita kaɗai, ranar su taguwa ba za ta sha ba, sai su sha su kaɗai.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Amma sai suka ƙosa da wannan rana tasu, suka haɗe ranar taguwar, suka kirawo junansu, suka taimaki juna, suka sare wannan taguwa.
فكيف كان عذابي ونذر.
To ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗina ta kasance, Ubangiji, ta auko wajen aukuwarta.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Allah ya ce wallahi mu ne muka aiko musu da tsawa guda ɗaya, sai gashi sun mutu, suka zama kai ka ce wato daddakakken ganye na mai shinge, wanda ya shinge kuma ya tattara shingen nan bayan ya karan ya bushe, ya daka shi, ya daka shi zama gari. Haka Allah ya mai da su.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر.
Ko akwai mai wa'azantuwa?
كذبت قوم لوط بالنذر.
Mutanen annabi Lutu sun karyata manzannin Allah.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط.
Wallahi mu ne muka aiko da tsakon ne suka dinga jefe su, sai dai mutanen nan na Annabi Lut masu ba da gaskiya da shi.
نجيناهم بسحر.
Waɗannan mu tsere da su lokacin hudowar sahur.
نعمة من عندنا.
Dan jin kai daga gare mu.
كذلك نجزي من شكر.
Irin wannan sakamakon muke saka wanda ya gode wani imomin mu.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Wallahi mun tsoratar da su damƙar mu, amma ba su gargaɗu ba, sai suka zarce suka girman kai da manzannin Allah.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم.
Wallahi sun nufi su wulaƙanta Annabi Lutu a cikin baƙinsa. Sun so su zo waɗannan baƙi nasu da mummunan aiki, sai muka shafe idan su ya zama muka mai da idansu da hanci da baki zama misalin kamar ƙiya.
فذوقوا عذابي ونذر.
Muka ce musu ku ɗanɗana azabata da gargaɗi na.
ولقد صبحهم بكرة بكرة عذاب مستقر.
Wallahi azaba tabbatacciya ta yi musu sammako ta halakar da su.
فذوقوا عذابي ونذر.
Ku ɗanɗana azabata da gargaɗi na.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر؟
Ko akwai mai wa'azantuwa?
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Wallahi manzanni sun zo mutanen Fir'aunu.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Sai su ta da ayoyin baki ɗayansu, sai muka riƙe su irin rukun nan na Ubangiji wanda yake mai tsananin iko, mai tsananin damƙa.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Ya ku Quraishi, shin waɗannan kafirai naku su ne suka fi, ko waɗancan kafiran farkon wanda suka fi su ƙarfi, suka fi su abin duniya, ko kuma suna da wata mutane a cikin littafai da aka saukar da farko?
أم يقولون نحن جميع منتصر؟
Bar dai wani yayi suna cewa su dukkaninsu za su haɗu su taimaki junansu.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
To shikenan, su haɗu da magani, da sannu Allah zai rusa wannan haɗuwar tasu, kuma za su girka a guje, za a yi nasara da su.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Allah ya ce bari dai alƙiyama ce sanda Allah ya musu alƙawarin halakar da su. Alƙiyama kuwa ita ce mafi bala'i, ita ce mafi maƙaƙi a cikin zuciya.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Wallahi ma abuta laifi sun tabbata a cikin bata da kuma wato tsanani na azabar Ubangiji.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Lokacin da ake jan su giriri a cikin wuta a cikin fuskokinsu, ana cewa ku ɗanɗana azabar nan ta wutar saƙaro.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce hakika shi kowane abu ya halice shi da gwargwado. Shi ne yake nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala Allah baya tabziri, Allah baya almubazaranci. Duk abin da aka Allah ya bayar, yana ba da shi gwargwadon buƙata, ba zai ba da shi gwargwadon abin da ya wuce buƙatar ku ba. Ko ruwa ake yi, ruwan nan da ya sauka yan awoyin da Ubangiji ya san cewa ya ishe mu, Allah sai ya ɗauki abinsa, ba za a bar shi a ta yi har sai kuma ya zama bala'i, ya zama musiba ba.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Shi ne kamar da suke cewa an sami wato masu hawa kan wata, sai suka samu wato ga ruwa a kwance a cikinsa. To tun da aka ga ruwa ya samu a cikin watan nan, to wata ishara ce kan cewa akwai waɗanda suke da buƙatar ruwa akan wata. Saboda me? Saboda idan da ba mai buƙatar ruwa, Allah ba zai samar da shi a gurin ba. Allah ya ce shi kowane abin ya sanya da gwargwado, da gwargwadon buƙata. Duk inda ba buƙatar, Allah ba zai kawo shi ba. Eh.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Shi lamarinmu bai kasance ba sai marra guda ɗaya. Alƙiyamar idan ta zo za ta kasance ne masu misalin kamar ƙiftawar ido.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Wallahi mun halakar da irinku irinku a cikin kafirci, ko akwai mai wa'azantuwa daga cikin ku?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Duk abin da suka aikata, wato mun saka shi, mun sa an rubuta shi a cikin littattafai na masu kiyayewa na mala'iku.
وكل صغير وكبير مستطر.
Duk abin da suka rubuta da ƙarami da babba, duk abin rubuta ne na ayyukansu.
إن المتقين في جنات ونهر.
Wallahi ma abuta tsoron Allah sun tabbata a cikin gonakai da kuma ƙorama da ke gudana cikin aljanna.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
A wurin zama na gaskiya nan ga sarki wanda ke mai ƙarfin iko.
Masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الرحمن علم القرآن.
Ubangiji Ar-Rahmanu shine wanda ya sanar da wanda ya ga dama Alqur'ani.
خلق الإنسان علمه البيان.
Ya halicci jinsin mutum, ina nufin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya koya masa furuci, ya kuma koya masa Alqur'ani.
الشمس والقمر بحسبان.
Rana da wata suna tafiya don yin lissafi da su.
والنجم والشجر يسجدان.
Bishiya mai saiwa a cikin ƙasa kamar dabino, da kuma bishiyar da ke ba ta da saiwa, misalin wadda take yaɗo a ƙasa kamar kankana da wasunsu, dukkansu suna yin sujada ga Ubangiji.
والسماء رفعها.
Sama Ubangiji ya ɗaukaka halittarta.
ووضع الميزان.
Ya tabbatar da adalci tsakanin bayinsa.
ألا تطغوا في الميزان.
Dan kada ku dinga yin shishigi a cikin ma'auni.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Ku dinga tsaye da awo a cikin adalcin ku, kada ku dinga tauye mudu.
والأرض وضعها للأنام.
Ƙasa Ubangiji ya tabbatar da ita dan talikai, mutane da aljannu da wasunsu.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Kayan marmari da kuma dabino wanda ke mabocin kwasfanni ya tabbata a cikinta.
والحب ذو العصف والريحان.
Da ƙwaya kamar misalin alkama da sha'ir da abin da yake na raihani duk ya tabbata a cikin aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
خلق الإنسان من صلصال كالفخير.
Ubangiji ya halicci jinsin mutum daga yumɓu, shi ne Annabi Adamu. An halicce shi daga yumɓu wanda yake mai amo idan aka buga shi, kamar misalin dafaffen kasko.
نعم، وخلق الجان من مارج من نار.
Ya halicci Iblisu daga abin da yake na tacacce na wuta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
رب المشرقين ورب المغربين.
Ubangiji shine mahaliccin mahudar rana wajen fitowar rana guda biyu, da na shita'i, lokacin mazara da lokacin ɗari, kuma shine ubangijin wannan irin so da suke a yammaci guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
مرج البحرين يلتقيان.
Ya saki koguna guda biyu suna gudana a cikin magudana ɗaya a cikin kogi guda ɗaya, amma kuma kowanne ina ɓangaren sai na inda yake.
بينهما برزخ لا يبغيان.
A tsakaninsu ya sanya wani mai tsarewa ne daga ikon Allah, ba sa cakuɗa, wannan mai tsananin zartsi da mai tsananin daɗi suna tafiya a cikin komi ɗaya, amma kowanne ba shiga cikin ɗan uwansa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Ana fitar da lu'ulu'u da marjani da waɗannan koguna guda biyu, wato kogin da yake mai zartsi da wanda yake mai daɗi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Manya-manyan jiragen ruwa wanda sai kaiwa suna kawowa a cikin manyan koguna duk na Ubangiji ne, suna kaiwa suna kawowa gingin gingin, kai kace su manyan duwatsu ne.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
كل من عليها فان.
Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar da ya zo a cikin hadisi wanda sai na Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari aka samu daga gare shi, al-Imam Hakim ya fitar da wannan hadisi cewa sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta suratul Rahmani ga aljannu, ya karanta wa aljannu a farko, sannan ya zo yana karanta wa sahabbai. To da yana karanta wa sahabban nan, sai ya ji shiru, ba sa cewa komai. Idan ya ci fa bi ayi ala zuwa ƙarshen ta, ba sa cewa da shi komai. To sai yake cewa da su: mali arakum sukutan, yaya ku sahabbai na nake ganin ku kun yi shiru? Aljinnu kanu ahsana minkum raddan. Yace wallahi aljannu sun fi ku iya amsuwa. Ma qara'atu alaihim hadhihi al-ayati min marratin, ban karanta musu wannan aya ba sau ɗaya, bi ayi ala rabbikum tukadzibani, illa qalu wala bi shay'in Min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu. In na gaya musu wannan, sai sun gaya mun wannan. Amma ku ina gaya muku, amma na ji ina karanta muku, na ji kun yi shiru. To aljannu sun fi ku yi a musu ba. Wani gyara ne wanda Allah subhanahu wataala ya ɗauko shi daga wajen aljannu aka yi mutane gyara da shi, kuma wanda aka yi gyaran nan sahabbai aka yi gyaran da shi. Saboda haka kenan ya zama ina daga cikin sunnar wannan karatu, idan Allah ya mana tambaya, tambaya ce Allah yake fi bi ayi ala'i rabbikuma tukadzibani, da wanne ne daga ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? To sai mu ce a'a Ubangiji, ba ma karyatawa da komai ne daga ni'imomin naka. Allah ya mana tambaya, sai mu dinga bashi amsa.
كل
An kira ta sau 31 a cikin suratul Rahmani.
كل من عليها فان.
Duka wanda yake doron ƙasa zai ƙare.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Amma zatin nan na ubangijin kuma abucin girma da ɗaukaka shi kaɗai ne zai ragu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Duka wanda yake cikin samai daga sai yana roƙon Ubangiji kullum na daga wato neman wanda suke neman ya ba su ƙarfi a cikin ibada da arziki da neman gafara da wanansa. Kowane lokaci Ubangiji yana cikin wani sha'ani daidai da abin da Allah yake kaddarawa na daga rayawa da kashewa da girmamawa da wulakantawa da wadatawa da rasarwa da amsa roƙo da wani wannan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Da sanar za mu shirye muku sakamako, ya ku mutane da aljannu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Ya ku jama'an nan na aljannu da mutane, in kun sami ikon da za ku yi kai kawo ku yi shalalle ku a cikin sassan sama da ƙasa, to ku yi.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Amma fa ku sani ba za ku iya wannan shalalle ku a cikin sararin samaniya da kuma sararin ƙasa ba sai da horewa ta. Amma in kun samu dama ku yi. A wancan lokaci sanda wato magabatan namu suke ƙoƙarin fassara ma'anar Alƙur'ani, sai suka ce da wannan, suka ce amru ta ajizin, umarni ne wannan na gajiyarwa. Suna cewa ta yaya ɗan adam zai dinga shalallaku a cikin sararin sama da kuma sararin ƙasa? Saboda a lokacin ba san wannan ba, ba san lokacin yana taho ba. Amma mu kuma da Allah ya kawo mu a wannan zamani, gashi yanzu mun zo mun tara ana wannan shalalleku a sama da ƙasa, sai mu ce amru ta ajizin, sai mu ce amru ibahatin, umarni ne na halattawa. Yanzu idan ka ce a kullum ta Allah jirage sama da miliyan 1 suna kai kawo a cikin sararin samaniya, ba za ka yi kare ba. Sama da jirgin miliyan suna kaiwa suna kawowa, kuma Allah ya tsare. Sai a shekarar 5 ba a ce maka jirgi guda ɗaya ya haɗari a sama ba. Sai a shekarar 5 ba a ji ba. Kuma idan ɗaya ya yi, to duk duniya sai an ji. To amma Ubangiji ya tsare. To Allah subhanahu wata'ala da yake ya san lokacin yana tafe, sai ya ce to idan dama ta samu ku yi, amma fa ku sani ni ne na baku wannan damar. Dan haka kada wani ya kuskura wato ya dinga ganin burgewa ta ko iya yi na wani bature wanda ya kawo ke zuwa da wato ci gaba na an yi jiragen sama, an yi kumbo suna ta yawo a cikin sararin samaniya. Kada wannan ta burge ka. Sarkin da ya ba da hikimar da aka yi wannan shi kamata ya burge ka. Allah da ya ba da hikimar da aka yi wannan shi kamata ya burge ka, ba wani bature wanda Allah ya san masa ya wata baiwa ya samu ya wannan damar ba. Ko ka ga hikimar sa kafin ka fara ganin tasa, fara ganin girman Allah subhanahu wataala. Kuma Allah subhanahu wataala wata hikimar Ubangiji ya san lokaci yana tafe wanda za a dinga burge duniya da wannan nufuzin a cikin sama da ƙasa. Saboda haka sai ya kaddara sai Isra'i da Miraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin kowa yayi, Allah ya Isra'i da manzon Allah, ina aka tafi da shi? Sama aka tafi da shi. Saboda haka nufuzi a cikin sama daga sai dama Ubangiji ya riga ya yi a masa. Kuma aka ɗauki Annabi Yunus na aka kai shi ƙasa aka da shi, an masa nufuzi a cikin ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka Allah ya riga ya yanke hanzarin kowa akan wannan. Kuma wani abin cinyewa na Alƙur'ani, Irin yadda yake da taqdimi da ta'khiri. Allah subhanahu wata'ala sai kaga wata ma'anar da ya kamata a gabatar da ita a nan, sai ya gabatar da ita. In an zo wani wuri kuma, sai ga wancan abin da ya gabatar da shi a can, sai kuma ya sake ɗaukan sai ya kai shi baya, sai ya kawo kuma wancan da ba sai ya da shi gaba. Ai yanzu misali, ai mun karanta cikin, ina jin cikin suratul Isra'i ne ko? Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu misli hadha alqur'ani la yatuna mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. A can haka makaranta. Allah sai ya ce matsala gaya musu, inda za ce al'insu wal jinnu, mutane da aljannu za su haɗu ala an yatu, a bisa su zo da misli hadha alqur'ani, irin misalin qur'anin nan, la yatuna mislihi, ba za su iya zuwa da misalin alqur'ani ba. In duk za su haɗu ba za su iya kawo misalin sa ba. A wancan bayani Allah sai ya fara gabatar da al'insu. Al'insu wal jinnu, sai ka insu ne kawo jinnu. Me hikima ta sa Allah ya fara gabatar da insu? Saboda wato magana ce ta amfani da zurfin hankali, hankali da zurfa da ilimi da basira da dogon tunani. To wanda ya fi kowa rabo a wannan shine mutum. Dan adam shi ya fi kowa duk halittar da Allah ya yi, in banda mala'iku, ba wanda Allah ya tara wa zurfin hankali da tunani da basira da ilimi irin ɗan adam. Saboda haka Allah sai ya gabatar da shi. Aljan bai da wani rabo a nan, ana magana mutum, aljan bai da wani rabo a nan, a baya yake. Saboda haka Allah ya fara gabatar da insu a nan, sai ya kawo aljannin a baya. Amma kuma a nan sai gashi kuma sai Allah ya ɗauko wato su aljannin da aka yi shi aka sa shi a baya a can, nan kuma sai Allah ya gabatar da shi a nan. Me yake cewa da mu? Ya ma'ashar aljinni wal insi, nan kuma sai a gabatar da aljan. Can an gabatar da mutum, nan kuma an gabatar da aljan. Ya ku jama'a aljannu da mutane, in kun sami ikon da za ku yi wato shalalle ko a cikin sararin sama da na ƙasa, to ku yi. To nan kuma abin da Allah ya la'akari da shi a nan shine in dai magana ce ta yi shalalle ko a sama da a yi kuma a ƙasa, to wannan kuma aljan ya fi ɗan adam. Aljan shine takadarin da in ya ga dama yanzu sai ya rikita maka saman nan yanzu. Suna rikita ta, jirage ma zo su kasa sauka. Wani lokacin da za a ce ana cewa hazo hazo, wani lokacin ba hazo ba ne, aljanu da suke rikita sama, jirage su kasa sauka. To in dai magana ce a yi abin da aka ga dama a sama, a yi a ƙasa, to nan kuma aljan ya fi mutum wannan ƙarfin. Shi yasa Allah shi ya gabatar da shi a nan. Can kuma inda muka fi sai a gabatar da mu. Subhanahu min wahidin la sharika lahu. Alqur'ani ba abin mamakin Ubangiji ya nasa. Komai nasa a je a tsare, a tsare, a tsare. Kuma za ka taɓa cewa ga inda za ka ci ga cikas a ciki ba. Babu. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يرسل عليكما شواظ من نار.
Ana aiko tartsatsi na wuta idan da za su dinga kora ku zuwa tashin alƙiyama.
ونحاس فلا تنتصران.
Da kuma hayaƙi, ba za ku samu hannuwa ba daga wannan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Lokacin da sama ta kece ta zama jazir kamar jar fata, fama a'zamal haula. Mamakin abin da ya sanya firgici ga mutane a wannan rana.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Sanda saman nan za ta zama ta yi jazir kamar jar fata, Allah yake cewa mamakin abin da zai sa mutane razani a sannan idan ta zama jar, inda muke ganin ta kamar shuɗi shuɗi mai hasken nan ko? To idan lokacin za ta zama jazir kamar garwashi, to idan ta wannan jan bindiga za ta yi. Shine Allah yake cewa mamakin abin da ya firgitar da mutane. To a wannan ranar ba za a tambayi wani mutum laifinsa ko kuma wani aljan ba a ran nan, sai wata rana daban.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Ana gane masu laifi da alamarsu shine bakar fuska da idan yana jazir. To sai a kamo wato kansu da kuma digadiginsu a murkuɗa su yanda ake wa tarwaɗa.
Idan za a gasa ta, a sa su a cikin wuta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Ana ce musu wannan jahannama ce wadda masu laifi suke karyatawa da ita.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Suna kai kawo tsakaninta da tsakanin ruwan zafi mai tsananin ƙonewa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Aljanna guda biyu ta tabbata ga wanda yake tsoron tsayawa gaban ubangijinsa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
ذواتا أفنان.
Aljannatan nan guda biyu sun kasance ma'abuta rassa guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
فيهما عينان تجريان.
Idan dina guda biyu masu bulbular da ruwan da baya yankewa ya tabbata a cikinsu guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Aljannan guda biyu akwai nau'i biyu biyu a dukkan ɗan kayan marmari a cikinta. Za ka samu ɗanye da busasshe, da mai zaƙi da wanda ke kuma mai tsami-tsami.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
Suna dogaro akan shimfiɗu wanda abin da aka yi auduga da shi a cikin wannan shimfiɗu istabarku ne, abin da yake mai kauri ne daga dibaji.
وجنى الجنتين دان.
Aka kusanto da abin ɗasa na 'ya'yan itaciya na wani aljannatai guda biyu kusantowa, na zaune ya tsinka, na kwance ya tsinka, na kashin gida ya tsinka, na tsaye ma ya tsinka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
'Yan mata masu taƙaice dubansu ba sa kallon kowa sai mazajensu sun tabbata a cikin aljannatan nan guda biyu. Wani aljan bai taɓa taɓa su ba a gabansu ko kuma a bayansu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
كأنهن الياقوت والمرجان.
'Yan matan nan kai ka ce su yaƙutu ne a cikin tsarkaka, kai ka ce su marjani ne a cikin farin kyansu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Ba wani abu ne sakamakon kyautatawa ba sai dai kyautatawa irinta. Mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ihsani. In aka yi shi yadda Allah yake so, to sakamakon sai baka gidan aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
ومن دونهما جنتان.
Akwai kuma wasu aljannatan guda biyu wanda ba su kai wa'annan guda biyun da Allah ya sifanta ba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
مدهامتان.
Ga irin yadda adon waɗannan aljannatan yake kuma. Waɗannan guda biyun waɗanda ba waɗancan wanda aka gaya mana ba, su duk abin da yake a cikin su kala biyu ne. Duk abin da yake cikin su baƙi ne da kore. Adon baƙi da kore. Haka Allah ya musu kuma.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
فيهما عينان نضاختان.
Idan dana guda biyu masu bulbular da ruwan da ba sa yankewa sun tabbata a cikin waɗannan aljannatan guda biyu da ake magana su yanzu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Kayan marmari sun tabbata a cikin su, ga bishi, ga dabino, ga kuma rumman a cikin su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
فيهن خيرات حسان.
‘Yan mata masu kyan tadodi, Masu kyan ladabin wato mu'amala da al'ada, masu kyan fuska sun tabbata a cikinsu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
حور مقصورات في الخيام.
Masu tsananin baƙin ƙwarayen ido, baƙin baƙi ƙirin, farin kuma fari fat, ababen taƙaitawa cikin haimominsu, ba wanda yake ganin su sai mazansu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Wani mutum gabansu, wani mutum gabansu ko wani aljan tun gabansu bai taɓa taɓa su ba, ba san kowa ba sai mijinsu wanda yake a gidan aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Suna masu dogaro akan gadajen lilo, gadon rafrafu kenan, ga kuma wato an masa ado da abin da yake kore akan wannan gadon lila, ga kuma saƙoƙi irin saƙa aljan mai tsananin kyau.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu. Da wanne ne daga ni'imomin nan na Ubangiji ku kuke karetawa, ya ku mutane da aljannu? Ubangiji, ba ma karetawa da waɗannan da ni'imominka.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Sunan Ubangijinka ya girmama, ma abocin girma da ɗaukaka. Li kulli shay'in arusun wa arusul qur'ani suratul rahmani. Shugaba sallallahu alaihi wasallam haka yake faɗa, kowane abu na da amarya, amarya cin alqur'ani ita ce suratul rahmani. Ajiyar da Allah subhanahu wataala ya gwada wannan zarangwana na irin ajiya da kyakkyawar ƙira wadda ya ajiye cin aljanna. Akwai sayyidina Qaqa'u dan Ma'abadu radiyallahu anhu, aka tambaye shi aka ce wato bayan ya karanta suratul rahmani ya ji irin wannan ajiyar da Allah ya wa aljanna, aka ce me ka fahimta, me kake so ka faɗa kuma irin abin da ka fahimta daga ado da ƙawa wanda yake a cikin aljanna? Sai ce ai dukkanin abin da aka faɗa an faɗa abin da aka faɗa na ado da ƙawa a cikinta. Yace kuma babban abin da wato ni fim daɗi a ciki, a ce akwai manzon Allah a ciki, ga Rasulullahi a cikinta. Eh, to ado ya gama cika kenan. Allah ka haɗa mu da shi a cikinta.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إذا وقعت الواقعة.
Lokacin da alkiyama za ta tsaya.
ليس لوقعتها كاذبة.
Babu wata da za ta karyata ta.
خافضة رافعة.
Za ta ɗaukaka darajar waɗansu, za ta wulaƙanta darajar waɗansu.
إذا رجت الأرض رجا.
Alƙiyama kenan, wanda a duniya mutum yana ganin sai yana ganin ba kowa ba ne. Idan alƙiyama ta yi sai ga aran na su ne kowa ɗin. Sai ga sun ce an cakun mutane za a wuta da su, sai Ubangiji ba ni ceton waɗannan, sai ce jika na baka. Za ga suna cewa Allah shagwaba, Allah yana amsa musu. Wato rafi'a kenan. Za kuma ga kanta kuma hafiza, mai sunkuyarwa, mai wulakantarwa. Za ga wanda da kana zaton wane ne wannan, wannan wane ne wannan, ya kai girma kaza, ya kai girma kaza a duniya, kana ganin kamar ba ka masa, sai ka ga an ce a kama shi a wutar jahannama da shi. Haka za ta gano wannan mamakan filin alƙiyama, kaga wanda suka isa, wanda ba su isa ba. Dama ita dama rana ce ta tona asiri. Eh.
إذا رجت الأرض رجا.
Lokacin da aka girgiza ƙasa girgizawa.
وبست الجبال بسا.
Aka dandake ƙasa dandakewa.
وكانت هباء منبثا.
Ta zama kamar ƙurar taga a sheƙewa.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Kuka zama mutane yanki uku.
فأصحاب الميمنة.
Mutanen dama.
ما أصحاب الميمنة؟
Wannan babban abu ne, mutanen dama su ne muminai.
وأصحاب المشأمة.
Da mutanen hagu.
ما أصحاب المشأمة؟
Waɗannan wulakantaccen abu ne mutanen hagu.
والسابقون السابقون.
Da masu rige masu tserewa a cikin ayyukan alkhairi.
أولئك المقربون.
Waɗancanan ka su ne ababen kusantawa zuwa Ubangiji.
في جنات النعيم.
Sun tabbata a cikin aljannan ni'imomi.
ثلة من الأولين.
Wasu jama'a ne daga cikin mutanen al'ummar farko.
وقليل من الآخرين.
Da kaɗan daga cikin al'ummar ƙarshe na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
على سرر موضونة.
Waɗannan sun tabbata kan gadaje ababen shimfiɗe, ababen ajewa gabansu.
متكئين عليها متقابلين.
Suna masu dogaro a kansu, suna kallon fuskokin junansu.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Ƙananan yara ababen dawamawa waɗanda ba sa mutuwa suna kaiwa suna kawowa gabansu don hidima gare su.
بأكواب وأباريق.
Da kofuna wanda ba maɗauka gare su da kuma wanda su abuta maɗauka.
وكأس من معين.
Gidauniya ta ruwan giyar aljanna mai gudana.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Wanda babu wato maye a cikin shanta, sannan kuma wato ba a jin wani ciwon kai a cikinta, a cikin shanta.
وفاكهة مما يتخيرون.
Da kayan marmari na abin da suke sha'awa.
ولحم طير مما يشتهون.
Da naman tsuntsaye da dukkanin abin da suke sha'awa.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Da 'yan mata wanda suke masu tsananin kyan girman ƙwaran ya ido, baƙin baƙi ƙirin, farin kuma fari fat, masu kuma yalwar tsagar idan a cikin inda ƙwaya take.
نعم.
Kai ka ce su lu'ulu ne abin ajewa a cikin shimfiɗarsa akan kwasfansa.
جزاء بما كانوا يعملون.
Wannan sakamakon yana abin da suke aikatawa kyakkyawa a duniya.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Ba sa jin abin da yake na wasanni ko laifanta junansu a cikinta.
إلا قيلا سلاما سلاما.
Sai dai magana ta gaisuwa da gaisuwa da ke fitowa tsakaninsu.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Da ma'abuta dama, babban abu ne ma'abuta dama.
في سدر مخضود.
Sun tabbata a cikin magarya wadda take wato babu ƙaya a cikinta.
وطلح منضود.
Da ayaba wadda take wato abar jerantawa a cikin 'ya'yanta.
وظل ممدود.
Da inuwa abar miƙawa da umammiya wadda ba ta kaucewa.
وماء مسكوب.
Da ruwa mai kwararowa a cikinta.
وفاكهة كثيرة.
Da kayan marmari masu yawa.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Ba bar yankewa a ce sai lokaci kaza ko sai lokaci kaza ba, ba kuma da za ce sai an biya kuɗi sannan a ɗauka ba.
وفرش مرفوعة.
Da shimfiɗu ababen ɗaukakawa zatan wa ƙadaran wa muhallan.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Allah ya ce wallahi mu ne muka fara da 'yan matan aljanna fararwa.
فجعلناهن أبكارا.
Muka sanya su dukkaninsu a bisa shekaru daidai daidai. Shekara 33 uku.
نعم، عربا أترابا.
Masu soyuwa zuwa mazajensu ma'abuta shekaru 33 uku.
لأصحاب اليمين.
Duka mun yi su ga ma'abuta dama.
ثلة من الأولين.
Kaɗan ne daga cikin jama'a farko da suka wuce.
نعم، وثلة من الآخرين.
Da kaɗan daga cikin jama'a ƙarshe na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وأصحاب الشمال.
Da ma'abuta hagu.
ما أصحاب الشمال.
Wulaƙantaccen abu ne ma'abuta hagu.
في سموم وحميم.
Sun tabbata a cikin wato azaba mai shiga ta kafafen gashi da kuma ruwan zafi mai tsananin ƙonewa.
وظل من يحموم.
Da inuwa ta yi hamumu. Menene hamumu ya Ubangiji?
لا بارد ولا كريم.
Allah ya ce ya hamumu ba wata inuwa ce mai sanyi kamar sauran inuwoyi ba, ba abu ne mai kyan gani ba, ganin sama bala'i ne.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Wallahi su sun kasance gabanin wannan ababen ni'imtarwa ne.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Sun kasance suna zarcewa kan zunubi mai girma.
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Sun kasance suna cewa yanzu idan sun mutu sun zama kasusuwa za a tashe su a cikin sabuwar halitta?
أو آباؤنا الأولون.
Ko kuma a tashi iyayensu na farko?
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون.
Ce ne wallahi jama'a farko da na ƙarshe dukkaninsu ababen tattarawa ne.
إلى ميقات يوم معلوم.
Zuwa alƙawarin rana sananniya, ita ce ranar alƙiyama.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Sannan haƙiƙa ku ya ku waɗannan batattu masu ƙaryatawa ga annabawansu.
لآكلون من شجر من زقوم.
Wallahi za ku dinga ci daga bishiyar zaƙumu.
فمالئون منها البطون.
Za ku dinga cika cikinku da ita.
فشاربون عليه من الحميم.
Za su dinga sha a cikinta daga abin da yake na ruwan zafi mai tsananin ƙonewa.
فشاربون شرب الهيم.
Za su dinga kwankwada irin kwankwaɗan nan ta raƙuma ma'abota ƙishirwa.
هذا نزلهم يوم الدين.
Wannan shine garan baƙinsu a ranar sakamako ta alƙiyama.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Allah ya ce shi ne ya halice ku, me yasa ba gaskata shi ba?
أفرأيتم ما تمنون.
Ba ni labarin abin da kuke zubawa cikin mahaifa na mani.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون.
Shin ku ne kuke halittarsa ko mu ne Allah kai kake abinka?
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Mu ne muke kaddar mutuwa tsakaninku, sannan mu ba za ku iya tsere mana ba.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Lalle mu masu iko ne kan mu canja musanya misalci misalcen nan naku, mu fare ku a cikin sabuwar halittar da ba ku santa ba. Allah mai iko ne kan kowa ya kwanta bacci lafiya kalau, waye gari ga Allah ya mai da shi rago, ko ya kuma ya zama buri ko alade ko wani abu. Allah ya ce mai iko ne kan yi haka, amma ba kowa ya san haka ba.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Wallahi kun san abin da muka yi wajen halittar ku, halittar farko na halittar kakanku Annabi Adamu, da halittar ku ko kuma wato zuriyarsa daga cikin ruwa kaskantacce. Me yasa ba ku azantuwa?
أفرأيتم ما تحرثون؟
Ba ni labarin abin da kuke sakawa na daga iri a cikin ƙasa.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Shin ku ne kuke noma shi kuma da shi dan abinci, ko mu ne? Allah kai ne.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Ai da mun ga dama sai mun sanya shi ya zama tarkace, sai kuwa ya gari kawai kuna mamaki.
إنا لمغرمون.
Kuna cewa lalle ku kun yi asara, ba ku samu amfanin da kuka shuka ba.
بل نحن محرومون.
Kuna cewa ne bari dai ku ne ababen haramtawa amfaninsa.
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟
Ba ni labarin ruwan da kuke sha daga gare shi.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Shin ku ne kuka saukar da shi daga girgije, ko kamo ne? Allah kai ka saukar da abinka.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Inda mun ga dama sai mun sanya shi ruwan zarɗi mai tsananin zarɗi wanda ba za ku iya sansa ba, balle ku haɗe. To dan me ba ku gode mana?
أفرأيتم النار التي تورون؟
Ba ni labarin wutar da kuke kyasa ta daga cikin wato abin da kuke kyasa ku wuta ta tashi.
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Shin ku ne kuka fito da bishiyar ta, ko ku ne muka fito da bishiyar da kuke samun wutar daga cikinta? Ko ku ne ko mu ne? Allah kai kake abinka.
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Mu ne muka ba da wannan abin da za ku dinga kyasa wuta tana tashi don ta dinga tunatar da ku wutar lahira, kuma ku dinga guziri wanda suka tafiya daga cikin ku.
فسبح باسم ربك العظيم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da gujir Ubangiji mai girma, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Ina rantsuwa da guraren aukuwar taurari.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Allah ya ce wallahi rantsuwa ce mai girma da kun sani. Sai ba ku sani ba. To da ba za ku san girman wannan rantsuwa ba.
الله أكبر.
Eh, da kun san me tauraron, sannan kuma ku san menene motsinsa, to sannan za a fahimci abin da Allah yake faɗa a nan. Eh, ce ina rantsuwa da guraren taurari, amma rantsuwa ce mai girma, amma fa da kun san mawaƙi wannan jumu din. Eh, sai aka yi labaka a wuce. Eh, tauraro guda ɗaya, akwai tauraro guda ɗaya wanda ana an ce ya ninka duniya sau 100. Shi kaɗai girmansa ya ninka duniya sau 100. A ce yana da mauƙi kamar titi da aka masa wanda zai dinga tafiya a guje yana kawo yana kawo. To irin waɗannan billions ne ga sunan sai halittar Ubangiji. To guraren da suke kwana da manazilu da suke kewa suke kawo suke kawo a cikin shi Allah yake magana. Da kun san wannan abin, to sannan za ku san girman da rantsuwar da nake. Eh.
إنه لقرآن كريم.
Me yasa Allah ya rantse? Ce wallahi wannan Qur'anin da ke hannunku ai Qur'ani ne mai girma.
في كتاب مكنون.
Ya tabbata a cikin wato rubutu wanda yake abin kiyaye alfarmarsa.
لا يمسه إلا المطهرون.
Kada wani ya shafe shi in ba mai tsarki ba.
تنزيل من رب العالمين.
Shi saukarwa ne daga Allah Ubangijin talikai.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Yanzu da wannan zancen ne na Alƙur'ani kuke ƙaryatawa.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Kuke sanya arzikinku ba ku gode wa Allah sannan kuke ƙaryatawa.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
To me ya hana lokacin da yake zuwa makogoro yana shirin ficewa ya bar jiki?
وأنتم حينئذ تنظرون.
Halin ku kuna duban halin da ranku yake ciki, yana shirin zai fice daga cikin jikinsa.
ونحن أقرب إليه منكم.
Allah ya ce muku mu ne mafi kusanci zuwa ga wannan rai naku daga ku da ilimin mu.
ولكن لا تبصرون.
Amma ku ba ku ganin haka.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
To me yasa idan kun kasance ku ba ababen tashi ba ne bayan mutuwar ku?
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Sanda ranku ya zo zai fita daga cikin jikin ku, kuma da ran ya koma cikin jikin naku mana, in kun kasance masu gaskiya kan cewa Allah ba zai tashin ku ba ranar mutuwa.
فأما إن كان من المقربين.
Amma idan mamacin nan ya kasance daga ababen kusantawa zuwa Allah,
فروح وريحان وجنة نعيم.
Wannan hutu ya tabbata gare shi da kyakkyawan arziki da kuma aljannar ni'imomi.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Amma idan mamacin nan ya kasance daga ma'abuta dama,
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Allah yana cewa aminci daga azaba ya tabbata gare ka daga mutanen dama.
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
Amma fa idan mamacin nan ya kasance daga masu ƙaryatawa da Allah kuma batattu,
فنزل من حميم.
To garan baki ne da shi daga ruwan zafi mai tsananin ƙonewa.
وتصلية جحيم.
Da ƙonuwa cikin wutar jahimu.
إن هذا له حق اليقين.
Hakika wannan abin da ake maka yau shine gaskiya yaƙini. Abin da da kake jin labarinsa yau gashi ka gan shi da idan, kuma gashi ya taɓa jikinka ma azabar yau. Haƙul yaƙini kenan.
فسبح.
Sanda ɗan wuta yake jin labarin wuta, Allah yana cewa akwai wuta, to lokacin yana da ilmul yaqini, labari yake ji. To kuma daga randa ya je ya ganta da idansa, to ya ci gaba, ya tashi daga ainul yaqini ya koma, ya tashi daga ilmul ya koma ainul yaqini. Daga sanda aka jefa shi a ciki, ya shiga cikin kuma haƙul yaqini. Haka matakin yake. Yanzu kamar mu duk muna jin labarin aljanna, mai kaza, mai kaza, mai kaza, duk muna mataki na ilmul yaqini. Daga ran da aka ce alƙiyama ta yi, kuma ga aljanna nan mun ganta da idan mu, domin tashi daga ilmul yaqini mun koma ainul yaqini. Daga sanda Allah ya mana baiwa aka ci ga shi mun shiga ciki har muna taba kayan abincin cikin ta, domin tashi daga ilmu da ainu mun koma haqqul yaqini. Eh, na'am.
فسبح باسم ربك العظيم.
Kai tasbihi kana hadawa da sunan Ubangijinka mai girma, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سبح لله ما في السماوات والأرض.
Abin da ke sammai daga sai ya tsarkake Ubangiji.
هو العزيز الحكيم.
Shine mu waye mai hikima cikin tsarin sa.
ملك السماوات والأرض يحيي ويميت.
Mulkin sama sai ya tabbata gare shi, shine mai kashewa, shine mai rayawa.
وهو على كل شيء قدير.
Shine mai iko kan komai.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
Shine na farko ba da farko ba, shine kuma wanda yake na ƙarshe bayan karewa kowa, shine wanda ke bayyana a cikin komai, shine wanda yake mai ɓuya dan tsarkaka ba dan rasuwa ba.
وهو بكل شيء عليم.
Shine masani da komai.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Shine sarkin da ya halicci samai da gaske cikin gwargwadon kwanaki guda 6, sannan ya daidai kan al'arshin nan nasa.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Yana sane da abin da ke shiga cikin ƙasa kamar ruwa da matattu, da abin da ke fitowa daga cikinta misalin kamar tsirrai da ma'adanai, da abin da yake saukowa daga cikinta kamar rahama da azaba da waninta, da abin da yake hawa cikinta daga ayyuka managarta da kuma wanda suke munana.
وهو معكم أينما كنتم.
Allah na nan tare da ku da iliminsa duk inda kuke.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
له ملك السماوات والأرض.
Mulkin sammai daga sai ya tabbata ga Ubangiji.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake mai da al'amura baki ɗayansu.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Yana shigar da dare cikin rana, yana shigar da rana cikin dare.
وهو عليم بذات الصدور.
Shi ne masani da halin zukatan bayinsa.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama, ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku masu mayewa a cikinsa.
فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Waɗanda suka ba da gaskiya daga cikin ku suka ciyar da abin da muka ba su, lada mai girma ya tabbata gare su.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
An ce wannan aya ta baya ta sauka akan yabawa da jinjina da Allah ya sayyidina Usman bin Affan, Allah ya ƙara masa yadda, sanda aka zo Jaisul Usrati, wato yaƙin tsanani, inda tsanani ya tsanani, babu abinci, ba abin sha, ba guziri, ga nisan tafiya, ga wahala, ya kawo raƙumi 1000 iba manzon Allah sallama, ya kawo dinari 1000 iba manzon Allah sallama, ya kawo dawaki 70 iba annabi sallama. Shine shugaba ya ce da sayyidina Usman, ya tufa Allah ya ce in gaya maka, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawmi. Yau duk abin da Usman zai yi ba zai cutar da shi ba. Allah ya ce in gaya maka, ya yi maka gafara, duk abin da zaka yi ba zai ƙara cutar da ke ba daga yau.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Me yasa ba za ku ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bayan ga manzo yana kiran ku don ku ba da gaskiya da ubangijinku, kuma ya riƙe alƙawari mai kauri daga gare ku inda kun kasance mu'minai?
هو الذي يرسل على عبده آيات بينات ليخرج ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Shine wanda yake saukar da ayoyi bayyanannu a bisa babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan ya fidda ku daga dafan kafirci zuwa hasken imani.
وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Wallahi Allah mai tsananin jin kai ne a gare ku, mai rahama gare ku.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله.
Me yasa ba za ku ciyar da dukiyarku a cikin taimakon addinin Allah ba?
ولله ميراث السماوات والأرض.
Gashi gadon sammai da ƙasa ya tabbata ga Allah.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Wanda ya ciyar tun kafin buɗe Maka, ya ciyar da dukiyarsa kuma ya yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su yi daidai da wanda bai yi haka ba.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Waɗanda suka ciyar da abin da Allah ya ba su sannan kuma suka yi yaƙi kafin buɗe Maka su ne mafiya girman daraja daga waɗanda wato suka ciyar kuma suka yi yaƙi, wato bayan an yi hijira ɗin sannan suka yi yaƙin.
وكلا وعد الله الحسنى.
Amma fa kowannen su Allah ya musu alƙawarin aljanna.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Wane ne zai ranta wa Allah rance kyakkyawa, Allah ya ninninka masa, kuma lada mai girma ya tabbata gare shi?
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
A nan da kake ganin mumine maza da mata, hasken su yana gudana a gabansu da bayansu.
بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Yana gudana gare su a gabansu da kuma ɓangaren damansu. Albishir ya tabbata gare ku a wannan rana. Aljanna ta tabbata gare ku waɗanda ƙoramai ke kwarara ta ƙarƙashin su, sannan za su dawo a cikinta.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan abu ambato shine rabo mai girma.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
A ran da munafukai maza da mata suke cewa da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ɗan dube mu mana, ku ɗan ɗosano hasken nan na aljanna daga fuska ku.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا.
Sai aka ce aku juya bayan ku a cikin wuta, ku je ku tsotso hasken daga cikin wuta mana.
فضرب بينهم بسور.
Ana cikin wannan ma sai aka buga katanga tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna.
له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Idan wannan katanga ta la'arafu tana da sifa guda biyu: daga ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren 'yan aljanna, ni'ima ce da karamcin Allah da abin sha'awa ake kallo, amma daga ciki kuma inda 'yan wuta za su kalla kuma bala'i ne da musiba.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى.
Suna kiran su, shin ba mun kasance tare da ku a duniya ba? Suka ce i, kuna tare da mu mana.
ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله.
Sai dai ku kun fitinci kawukanku da munafunci, sannan kun dinga mummunan sakamako, mummunan sauraro ga muminai, kun dinga shakka cikin imaninku, wato kwanaki suka dinga ruɗarku har dai lamarin mutuwa ya zo muku.
وغركم بالله الغرور.
Mai yawan ruɗi wanda shine shaiɗan ya dinga ruɗarku game da kin imani da Allah.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأويكم النار.
A yau ba za a karɓi fansa da gare ku ba, ba za a karɓa ba da kafirai, wuta ce makomako.
هي موليكم.
Ita ce majibancin lamarin ku, ita fi dacewa da ku.
وبئس المصير.
Tar da makoma jahannamu.
ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Wannan ta sauka a cikin sha'anin sahabbai lokacin da yanzu suna yawaita kakaci, wato abubuwa haka na yawan barkwanci daban dariya, wato wani lokacin kuma a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ya saukar da wannan. Ai lokaci yayi waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, zakatan su ya zama su kaskantar da kansu ga Allah, su risana ga ambaton Ubangiji, su risana ga abin da Allah ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga Alqur'ani. Kada su zama kamar waɗanda aka ba su littafi tun kafin su na Yahudawa da Nasarawa, lokaci tsawaita a gare su, wato a tsakaninsu da annabawansu, ya zama zukatansu suka bushe ga barin risanawa ga Allah, ga barin yawaita ambaton Ubangiji.
اعلموا
Kuma yawancinsu suka zama fasikai.
نعم. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ku sani Ubangiji lallai wato yana raya ƙasa bayan ta bushe, kuma mun bayyana muku hujjoji da dalilai akan ikonmu don ku dinga hankalta da gare su.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Wallahi masu yin sadaka maza da mata, masu rantawa Allah rance kyakkyawa, Ubangiji yana ranta yana ninka musu ninkawa mai girma, sannan lada mai girma ya tabbata a gare su.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzanninsa, waɗannan su ne masu isa mutuƙa cikin imaninsu.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
Su ne shahidai nan ga Ubangijinsu, ladansu ya tabbata gare su, da ladansu ya kasance gare su da haskensu nan ga Ubangijinsu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Su ko da suka kafirce su gare ta da ayoyin, waɗannan su ne ‘yan wutar jahimu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يكون حطاما.
Lallai ku sani ita rayuwar duniya wato wasanni ne kawai da ruɗi da ado a cikinta, da yawan alfaharce alfaharce da kuma nuna wato yawan alfahari da dukiya da 'ya'ya. Misalin ku misalin kamar misalin ita kamar misalin duniya misalin kamar ruwa ne wanda ya sauka a cikin ƙasa, sai ya zama tsirin ruwan nan ya zama ya fito ya kyau, yana ƙawatar da manoma suna sha'awar ganinsa. Ana nan ana nan sai ga yayi yar'ani, sannan sai ga zama tarkace ba wani asali a gare shi.
نعم، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Azaba matsananciya ta tabbata ga wanda ya fifita duniya kan lahira, gafara kuma daga Allah da yadda ta tabbata ga wanda bai fifita duniya akan lahira ba.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
A rayuwar duniya ba ta kasance ba sai ruɗi ne kankani.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Na'am. Ku yi rige zuwa neman gafarar Ubangiji, ku rige zuwa neman gafarar Allah da kuma wato neman samun aljanna wadda faɗinta kamar faɗin samai da ƙasai, wadda Allah ya tanaje ta kamar abuta tsoron Allah. Aljanna tana da faɗi, saboda haka ake cewa faɗin aljanna da Allah ya faɗaɗa ta, ya yi da ya yi ta don yalwata wa bayansa, kuma bawa a ce ya taƙaita bai yi abin da za a ce shi ma yana da wani gurbi, yana da rubutun aljanna na mutuwa, ya yi asara. Eh.
نعم.
Allah ya ce sabiqu ila magfiratin ko ku yi rige zuwa neman aljanna. Eh, ya ce kuma ila in sallah kuma sai ce fasau ila zikrillah, ku tafi da sauri cikin neman yardar a cikin sallah kenan, sanda za ku yi sallah neman yardar Ubangiji. Amma ce fafiru ila Allah, ku tafi a guje a cikin neman Ubangiji. Sabiqu, fafiru da kuma fasau, eh, da bambanci. Eh.
نعم. أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Aka tanaje ta ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzanninsa.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Wannan ne fifikon Allah da yake ba da shi ga wanda ya ga dama daga bayinsa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ne abucin fifiko mai girma.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها.
Ba wata musiba da ke faruwa a cikin sama ko kuma a cikin kawukanku, kamar rashin lafiya ko rashin 'ya'ya ko rashin mata ko wani abu, face sai ya tabbata Allah ya rubuta wannan a cikin Lauhul Mahfuz tun kafin ba mu halicci mai mutumin da za a masa bala'in ba, mun halicci wannan dan eh.
إن ذلك على الله يسير.
Wannan abu ne sassauƙa ga Allah.
لكي لا تاسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتيكم.
Allah yana gaya mana cewa da abin da ya same mu, ko farin ciki ne ko baƙin ciki ne, to dama abin nan ya samu kafin mu mu samu, Allah ya rubuta shi. Duk abin da zai same ka na farin ciki ko na baƙin ciki, tun ba a halice ka Allah ya rubuta wannan abu, akwai shi a cikin Lauhul Mahfuz. Saboda haka in wani samu ne, Allah ya rubuta maka za ka same shi, ba sai kai wata gaganima ba. In rasa wani abun ne Allah ya rubuta maka za ka rasa wannan abun, dabara ka ba za ta hana wato wannan abun ka rasa shi ba. Tauhidi ne tsantsa ake nuna mana, amincewa da Allah. Arhi janabaka bit taslimi lillahi wa kullu amrin ba da min qudratillahi. Al-fi'lu, al-qawlu wal fi'lu makhluqani kulluhuma qabla al-buruzi, fa qul amantu billahi. Duk abin da za ka gani a rayuwa Allah ya rubuta maka shi kafin ka zo duniya nan, Allah ya rubuta maka shi. Shi ne Shehu Zunnun al-Misri, Allah ya kare da gare shi, yake cewa alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fadma'annat nafsi. Na san cewa arziki na da Allah ya rubuta min wani ba zai je ya karɓe shi ba, ba ni ba. Saboda haka rai na sai ya samu nutsuwa.
Duk abin da ya zama Allah ya sa rabona ne, to sai ya zo inda nake, wani ba zai je ƙwace shi ba. Abin da kuma ba rabona ba ne, ba ni da ikon da zan same shi, saboda haka ba na kwaɗayin sa. Eh, to shine abin da Allah ke gaya mana ana. Allah ya mana wannan bayani ga hikimar, ya ce saboda kada ku yi bakin ciki akan wani abin da ya wuce muku. In ka nema abu ka samu ba, to kada ke bakin ciki, dama Allah ya sa wannan abu ba naka ba ne. In kuma ka nema ka samu, kar ke farin cikin ka samu, amma farin cikin girman kai, dan Allah ne ya rubuta maka cewa za ka samu wannan abu.
والله لا يحب كل مختال فخور.
Allah baya san dukkan da yake mai alfahari da abin da Allah ya bashi, sannan mai farin cikin girman kai da shi.
الذين يبخلون
So yake in ya baka, ka risa nawa Allah. Kaddan Allah ya baka kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, ka ɗauki wani girman kai ka sa wa kanka. Allah baya san haka, sai ya ɓaci wannan abu. Eh.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل.
Wanda suke rowa da abin da Allah ya ba su, suke umarnin mutane da rowa, to narko ya tabbata a kansu.
ومن يتولى فإن الله الغني الحميد.
Wanda ya bijire gabaran yin abin da Allah ya ce, Allah mawadaci ne gabaran cewa wasu abin godewa ne a cikin halittarsa.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط.
Na'am. Wallahi Allah ya ce mun aiko manzanni, su ne mala'iku, zuwa annabawa dan su dinga zuwa musu da hujjoji bayanannu, kuma muka sauka musu da talifai da kuma adalci, dan manzannin su dinga adalci tsakanin mutane.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس.
Sannan muka saukar da ƙarfe, wanda shi ƙarfen nan akwai tsanani a gare shi a cikin mutane, da kuma amfani da yawa da mutane za su dinga da shi. Ƙere-ƙere duk da ƙarfe ake yi, yawanci da ƙarfe ake yi. Kuma Allah ya ce ya saukar da ƙarfe, wa anzalnal hadida. Duka masu bincike bincike sun yarda cewa bakin ƙarfe asalan ba a ƙasa Allah ya samar da shi ba, ƙasa ba a yi ƙarfe a cikinta ba, daga baya Allah ya sauko da shi bayan ya samar da ƙasa din. Yadda ya faɗa cewa ya saukar, haka abin yake. Eh, Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗi cewa da alhajarul aswadu da sandan da Annabi Adam ya sauko da shi daga aljanna da kuma ƙarfe, dukkaninsu daga sama aka saukar da su.
وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب.
Dan Allah ya bayyana wanda yake taimakon manzanninsa, yake taimakon addinin Allah a ɓoye.
إن الله قوي عزيز.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne kan duk abin da ya sumu, buwayi ne cikin ikonsa.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوءة والكتاب فمنهم مهتد.
Wallahi mun aiko Annabi Nuhu da Annabi Ibrahimu, mun sanya annabci a cikin zuriyarsu, mun ba su talifai. Daga cikin zuriyar tasu akwai wanda yake mai shiriya.
وكثير منهم فاسقون.
Amma fa da yawa daga zuriyarsu kuma fasikai ne, ba su ba da gaskiya da Allah ba.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة.
Sannan muka biyar da a bisa guraben manzannin, muka dinga biyar da manzanni bayan manzo. Kamar misalin mun biyar da Annabi Isa dan Maryamu, muka ba shi Injila, muka sanya a cikin zukatan wanda suka bi su, muka sa musu tsananin jin kai da tausayi.
ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله.
Muka sa musu rahabaniya. Menene rahabaniya? Shine kauracewa mataye da kauracewa wato kawar duniya, a hau kan hasumiya a je a tare a ta bauta Allah. To wanda wannan su suka ɗora a kansu, ba mu ce da su dole su yi wannan ba, amma kuma sai ba su riƙe ta ne da ya kamata su riƙe ta ba. Ma'ana sun ɗora wa kansu abin da mu ce da su lalle sai sun yi ba. To da sun yi abin ne da ya kamata su yi, da sun yi maraba da shi, amma ba su yi abin yadda ya kamata su yi ba. Eh. Shi ne sun ɗaura kansu rahabaniya, amma kuma sun ce Annabi Isa dan Allah ne. To wace ibada za a yi kuma bayan an shirkanta da Ubangiji? Eh.
ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله.
Shi ne rahabaniya da mu ce musu wajibi ce ba, mu ce da su lalle sai sun yi ba, amma kuma sun yi wannan dan neman yadda, neman kusanci zuwa Ubangiji subhanahu wataala.
فما رعوها حق رعايتها.
To sai ba su kiyaye ta irin yadda ya kamata su kiyaye ta, ba su kiyaye ta ba. Shine da sun ba ta haƙƙin ta yadda ya kamata, sai ta yi amfani. Misalin kamar na fulfulin alkhairi, mutum ya yi su a cikin al'umma Annabi sallama, za su amfani shi in ya su yadda aka ce yayi.
فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم.
Allah sai ya biya waɗanda suka ba da gaskiya da Annabi Isa daga cikin su, ya ba su ladan su.
وكثير منهم فاسقون.
Amma yawancin su dai kuma fasikai ne.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, Wato ku ba da gaskiya wanda suka ba da gaskiya da Annabi Isa, ku ji tsoron Allah, sannan ku ba da gaskiya da manzona Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa din. In kuka yi haka, sai ba ku ladan ku ninki biyu, ladan ba da gaskiya da Annabi Isa da ladan ba da gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ba ku daga rahamarsa ninki biyu, sannan ya kankare muku da kuma zanubanku, sannan kuma ya cika muku hasken ku da kuke tafiya da shi kan siraɗi.
نعم، والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
Dan saboda ma'abuta littafi wanda aka ba su Attaura da Injila, wanda ba su ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ta sani cewa ba su da ikon yin wani abu wanda Allah bai shirya musu ba. Fifiko ya tabbata ga Allah baki ɗaya, kuma lallai daraja da falala na Ubangiji ne, yana ba da shi ga wanda ya ga dama daga bayinsa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ne ma'abocin fifiko mai girma. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah. وعلى آله وصحبه
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 12 biyu. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya taimaki gabansa da bayansa, Allah ya ji magabatansa. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa barakatan mustamirra wa umran fi khidmati Allahi tawila fi sihhatin wa afiyatin wa ni'amin min Allahi dhafiyatin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, ma'abuta bukatu da suke mana wasiya da bukatu Allah ya biya bukatunsu, Allah ya biya namu bukatun albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kafin addu'a ta hatama, za mu sa cikin addu'a mai girma Galadiman Kano, Allah ya inganta masa lafiya, da kuma waɗanda muka rasa. Akwai sakataren Ƙadiriya Malam Abdulgani Nabulsi, a cikin bari yanzu muna tare da shi, kuma Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa. Akwai kuma matar Alhaji Sidi Dan Dago, ita ma Allah Ubangiji gafarta mata. Kuma muna cikin farin cikin sakawa a sa cikin addu'a sabon gidan talabijin na Ƙadiriya TV, wanda an kaddamar da shi cikin satin nan da wuce an kaddamar da shi. Za a iya samun sa a cikin Amos 17, frequency 11918, in Allah ya yarda. Allah ya sanya albarka, Allah ya biya bukatunmu, Allah Ubangiji ya sada mu da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya sa muna cikin masa da wata da gafara da yantawa da rahama ta cikin wannan wata, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.